Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Sarkin Sarakai na uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sani da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan ba ku manta ba kuma kuna biye da mu, mun karanta muku littafin Sarkin Sarakai, littafi na ɗaya da na biyu. Wanda idan ba ku manta ba, a littafi na biyu ya ƙare ne a inda Sarki Saibulari ya ce, "Ina mai shawartar ki da mu rabu a nan, ki tafi can wani ɓangare daban na duniya, ki ci gaba da bina har mu ɗauko yarinya Arfila, ki iya raba ni da ita." Sa'ad da sarki uban sadaukai, Sarki Saibul Hairi, ya zo nan a zancensa, sai hankalin Gimbiya Shukura ya dugunzuma, nan take idanunta suka ciko da ƙwalla, ta ji gaba ɗaya ta tsani kanta kuma ta tsani rayuwar duniya gaba ɗaya, domin ta fuskanci cewa za ta yi biyu babu, ma'ana ba ta ga tsuntsu kuma ba ta ga tarko. A nan littafi na biyu ya ƙare idan masu sauraro suna biye da mu. Yanzu kuma za mu shiga littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Lokacin da Sarki Saibul Hari ya gama wannan jawabi ga Gimbiya Shukura, sai kawai ya ɗauki Bawa Haluf ya ɗaura shi a bayan aljani da Barus, ya zauna ya riƙe gatarinsa da wannan garkuwa. Take ya yi wa aljani da Barus umarni da ya tashi sama da su. Cikin alamun tsoro aljani da Barus ya dubi Sarki Sahibul Hairi, sannan ya dubi Gimbiya Shukura, ya sake duban Sarki Sahibul Hairi ya ce, "Ya shugabana, yanzu aya haka kuwa? Ai bai kamata mu bar Gimbiya a nan ba. Ka tuna fa cewa in ba don ita ba, da baka sami nasarar ɗauko wannan gatarin ba." Sarki Sahibul Hairi ya daka wa da Barus tsawa ya ce, "Maza ka bi umarnina ko kuma yanzu nan mu gwabza ni da kai." Ko da jin haka sai da Barus ya yi sauri ya buɗe fuka-fukansa ya yi sama, jikinsa na kirma. Ita ko Gimbiya Shukura wadda ke zaune a ƙas dirshan sai ta ɗaga kai sama ta bi su da kallo kawai cikin alamun takaici da nadama, har hawaye na zuba a idanunta. Al'amarin da ya sa Sarki Sahibul Hairi ya ji ya kamu da matsanancin tausayinta kenan. Amma da ya tuna irin cin amanar da ta yi wa mijinta Sarki Barusa, sai ya tsane ta fiye da komai a duniya. Har ya ayyana a ransa cewa hakika mata abin tsoro ne kuma abin shakka ga duk ɗa namiji, komai ƙarfin mulkinsa. Haka dai Gimbiya Shukura ta ci gaba da kallon su Sarki Sahibul Hairi, su ma suna kallonta, har suka ƙule cikin sararin samaniya suka daina ganin juna. Bayan ɓacewarsu da kimanin daƙiƙa 120, sai Gimbiya Shukura ta tuntsure da dariyar farin ciki ta ce, "Ai idan ka san wata baka san wata ba. Za mu haɗu a can gidan Boka Shanzubul Azwas tsakanin ni da kai da Barusa, na ga wanda zai mallaki Arfila." Ko da gama wannan jawabi sai Gimbiya Shukura ta yi girgiza, take ta rikiɗe ta zama farin hayaƙi. Shi kuwa hayaƙin sai ya yi sama ya ɓace ɓat a cikin gajimare. Al'amarin Sarki Sahibul Hairi da Bawa Halub kuwa, lokacin da suka ci gaba da tafiya bisa aljani da Barus a can ƙololuwar sama, sai da suka shafe rabin sa'a ɗayansu bai ce uffan ba. Daga can sai Halub ya dubi Sarki Sahibul Hairi ya ga yayi jugum, al'amarin da ya shiga tunani mai zurfi. Cikin biyayya Halub ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Ya shugabana, kai kuwa tunanin me kake yi haka? Shin kana nazarin gagarumin aikin da ke gabanka ne, ko kuwa kana tuno irin wahalar da ka sha a baya ne?" Ko da jin wannan tambayoyi sai Sarki Sahibul Hairi ya yi murmushi ya ce, "Ya kai Bawa Halub, kai sani cewa bana tunani bisa duk abubuwa biyu da kake zato. Abin da nake tunani shine gida. Hakika ina cikin fargaba, zulumi bisa halin da Aminul Has zai shiga bisa jagorancin da na bashi na riƙe min ƙasa ta kafin na dawo. Na san halin su Waziri Akiyanu, su a tunaninsu wannan tafiya da na yi na tattare da mugun haɗari, don haka suna ganin cewa ba zan taɓa komawa gida a raye ba. Bisa wannan tunani dole ne su yi shawarar kawar da Aminul Has daga kan karagar mulkin. Babu mamaki ma a halin yanzu tuni sun kawar da shi kuma sun fara azabtar da jama'ata." Lokacin da Sarki Saibul Hari ya zo nan a zancensa, sai jikin Ba Halub ya yi sanyi kuma shi ma hankalinsa ya dugunzuma, ya ce, "Ya shugabana, hakika abin da kake zargi zai iya faruwa, amma Me zai hana ka bincika mana a cikin madubin tsafinka don mu ga zahiri? Sarki Sahibul Hairi ya gyaɗa kai ya ce, tun da muka baro gida, ka ga na ɗauko madubin tsafina ko sau ɗaya? Bawa Haluf ya ce, a'a, ban taɓa gani ba. Sarki Sahibul Hairi ya ce, ni a tsarin rayuwata in na gaba bana baya, ko da kuwa zan haɗu da ajalina a gaba. A rayuwata ban taɓa sa buƙata a gabana ba ta gagare ni ba. Ai idan na ga abin da ya faru a madubin tsafina, zuciyata za ta iya karaya ni tunanin komawa da baya. Bisa wannan dalili ne na ƙi na duba madubin tsafina. Ina mai tabbatar maka da cewa ba zan taɓa waiwayen gida ba face na mallaki abin da na fito nema. Idan kuwa ban sami biyan buƙata ba, to har abada ba zan koma gida ba, sai dai ajalina ya riske ni a wani wurin daban. Gama faɗin hakan ke da wuya sai aljani da Barus ya sauka ƙasa yana shirin dira bisa turba. Cikin fishi Sarki Sahibul Hairi ya daka masa tsawa ya ce, kai kuma wane ne ya yi maka umarnin sakowa ƙasa? Kurjin wannan tambaya sai jikin aljani da Barus ya kama kyarma ya ce, ka yafe ni ya shugabana, ai ba laifina ba ne, dubi gabanmu da kyau, ina kyautata zaton mun faɗa tarkon wasu manyan bokayen ne. Sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf da Najib suka leƙa ƙasa da sauri, sai suka ga tarin waɗansu mutane a cikin wani ƙayataccen birni a tsaitsaye cikin shigar kamala, mazansu da matansu, yara da manya, sun ɗaga kawunansu sama suna kallon aljani da Barus. Wani dattijon mutum mai dogon farin gemu kuma riƙe da sanda sanye da fararen tufafi na tsaye a gaban dukkan jama'ar, yana riƙe da wata doguwar tasbaha yana ta motsa bakinsa, ga dukkan alamu yana karanta wasu kalmomi ne. Abin da ya ɗaure wa Sarki Sahibul Hairi kai shine yadda aljani da Barus ke ta ƙoƙarin kaɗa fuka-fukansa don ya sama ya ci gaba da tafiya, amma ya kasa. Ko da Sarki Sahibul Hairi ya fuskanci abin da ke faruwa, sai ya dubi aljani da Barus ya ce, saki jikinka ka sauka ƙasa, mu ga abin da waɗannan mutane ke nufi da mu, tabbas su ne suka hana mu ci gaba da tafiya. Take aljani da Barus ya bi umarnin ya sako ƙasa a cikin ƙayataccen birnin. Ai kuwa yana sauka sai Sarki Sahibul Hairi da Ba Haluf suka kama kalle-kallen gine-ginen birnin suna masu al'ajabi domin ba su taɓa ganin irinsa ba. Dattijon mutumin mai farin gemu ya taho ga su Sarki Sahibul Hairi, fuskarsa cike da murmushi ce, lale marhabin da jarumi uban jarumai Sarki Sahibul Hairi na birnin Misira, ina mai maka barka da zuwa birnin Hairul Nur. Sunana Imam Sadiq bin Harais, ni ne shugaba a wannan birni, kuma gaba mu mun kasance ma'abota addinin Musulunci. Ya kai wannan sarki, kai sani cewa Ubangiji na ya yi mini nuni da zuwanka cikin mafarkina, kuma ya sanar da ni gaba ɗaya labarinka da duk abin da kake son cimma buri. In dai ka ba da gaskiya da addini na, to za ka samu duk abin da kake nema a sauƙaƙe, ba tare da ka ci gaba da shan wahalar da kake sha ba. Yayin da Sarki Sahibul Hairi ya ji wannan batu, sai jikinsa ya yi sanyi, ya shiru, ya rasa abin da zai faɗi. Daga can sai ya gana da Bawa Haluf suka yi kuskus. Bayan nan sai ya dubi Imam Sadiq ya ce, ina buƙatar ka bani lokaci in yi shawara da zuciyata da kuma wannan ɗan uwa nawa da kuma Najib. Imam Sadiq ya ce, na baka kwana 3 ka yanke shawara, kuma ina mai tabbatar maka da cewa za mu baka masauki da kulawa mai kyau a tsawon waɗannan kwana 3. Yanzu sai ku taho a kai ku izuwa masaukinku, amma ku baiwa wannan hadimin aljannan naku shawara da kada ya kuskura ya taɓa ɗaya daga cikin jama'ata, domin zai iya ƙonewa ƙurmus ya zama toka. Kurjin haka sai Sarki Sahibul Hairi ya dubi aljani da Barus ya yi shiru, bai ce da shi komai ba. Shi ko aljani da Barus sai sun koyar da kai ƙasa ya sake raɓewa a waje guda kamar ɗan almajiri, cikin alamun tsoro tamkar ka ce ƙyat ya zura da gudu. Ba tare da ɓata lokaci ba Imam Sadiq ya umarci wani hadimi da ya kai su Sarki Sahibul Hairi zuwa masaukinsu. Nan take kuwa wannan hadimin ya wuce gaba, suka bi shi a baya har zuwa wani gida a gefen garin. Bayan Sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf sun ci abinci sun huta, sai suka fara sabuwar hira inda suka shiga tattaunawa bisa wannan sabon al'amari da ya same su na tsintar kansu a wannan birni na ma'abota addinin Musulunci. Sarki Sahibul Hairi ya dubi Bawa Haluf yana cikin yanayi na damuwa ya ce, ya kai Haluf, kai sani cewa hakika na tsorata da al'amarin waɗannan mutane. Yanzu kai a tunaninka menene ya dace na yi? Shin na yarda na karɓi addinin nasu ne na sami dukkan abin da na fito nema a sauƙaƙe kamar yadda suka faɗa, ko kuwa na yi ƙoƙari mu rabu lafiya mu ci gaba da tafiya har buƙatar mu ta biya? Ni dai ba ni da tabbacin cewa abin da suka faɗi zai yiwu, amma na yi imani da cewa da ƙarfin jarumtaka da kuma juriyata, komai rintsi komai tsanani sai na cimma burina.
Yayin da Sarki Sahibul Hairi ya zo nan a zancensa, sai Bawa Halub ya yi ajiyar zuciya, sannan ya ce, ya kai shugabana, ka yi sani cewa hakika muna cikin tsaka mai wuya, domin idan muka ce za mu bijire waɗannan mutane, za su iya wargaza mana duk shirinmu, ya zamana duk wahalar da muka sha a baya ta zama a banza. Haka kuma ina tsoron kada mu saki reshe mu faɗa kan ganye, ko kuma mu yi biyu babu. Ni a gani na abin da za ka yi shine ka raba kafa. Kana neman taimakon waɗannan mutane bisa gagarumin aikin da ke gabanka na shiga gidan boka Shamzubul Azwas don ɗauko yarinya Arfila, da kuma batun zuwa neman sadauki a Waisu da kuma waɗannan 'yan mata guda uku. Bisa alkawari da cewa in dai buƙatar ka ta biya za ka karɓi addinin su. Ni dai a zatona za su yarda da wannan sharaɗi. Kaga kenan ko da ƙarfin addinin su bai yi aiki ba, na jarumtakar ka zai yi, ba za ka yi biyu babu ba. Sada Sarki Sabulari ya ji wannan batu na Bawa Halub, sai ya cika da tsananin farin ciki, bai san sa'ad da ya rungume shi a kirjinsa ba, yana cewa, gaishe ka ya babban bawana, hakika ina matuƙar ƙaunar saboda kimarka da kaifin kwakwalwarka. Na yi maka alƙawari in dai na cika burina zan yanta ka kuma na maishe ka wazirina, mu ci gaba da tafiyar da mulki tare a birnin Misra. Ko da Bawa Halib ya ji wannan batu, sai shi ma ya cika da tsananin farin ciki, ya kama godiya.
Kashe gari da sassafe aka kawo wasu Sarki Sahibul Hairi abinci mai kyau da nagarta.
Bayan sun kimtsa cikinsu, sai Imam Sadiq ya shigo cikin ɗakin da aka sauke su tare da wani badakare a gabansa. Badakaren ya naɗa kansa da rawani, idansa kaɗai ake iya gani. Duk da cewar gashin kansa a ɗaure yake a gadon bayansa kuma a rufe cikin rawani, kasancewa Allah ya yi masa baiwar gashi mai tsawo, badakaren ya rataye zabgege takobi a bayansa, kuma kafafunsa sanye suke da fararen takalma masu farin maɗaurai.
Kai, hakika shigar badakaran ta yi kyau, amma ko kaɗan babu wata alamar ƙirar sadaukantaka a jikinsa. Kwata Sarki Sahibul Hairi da Bawa Halub suka yi arba da idanun badakaran, sai ƙirjinsu ya kama bugawa
saboda kwarjini da kyawun idanun badakaran. Duk su biyun sai suka ayyana a zuciyoyinsu cewa ina ma a ce wannan badakaran mace ce, hakika da an kyawu irin wanda babu kamarsa a duniya. Yayin da Imam Sadiq ya shigo, sai ya zauna dab da su Sarki Sahibul Hairi. Shi kuwa wannan badakaran sai ya koma gefe guda ya tsaya ƙiƙam kamar gunki, ko kyakkyawan motsi baya yi. Imam Sadiq ya dubi Sarki Sahibul Hairi cikin fara'a da murmushi ya ce, ya kai wannan sarki babban namiji, kai sani cewa yau ne zan yi ban kwana da ku domin ku ci gaba da yin tafiyar ku, amma bayan mun warware matsalar da ke tsakaninmu. Shin yanzu ka amince za ka karɓi addininmu ko kuwa a'a? Sarki Sahibul Hairi ya gyaran murya sannan ya ce, mun amince za mu karɓi addininku, amma bisa sharaɗi guda.
Sharaɗin shine ina so ku amince min cewa za ku iya taimaka min na je gidan boka Shanzubul Azwas na ɗauko yarinya Arfila 'yar sadauki a Waisu, na fito daga ciki a raye kuma cikin ƙoshin lafiya da ƙarfin Ubangijinku.
Sannan ku kai ni inda sadauki a Waisu yake, ku tilasta shi akan kada ya yaudare ni bayan na bashi ‘yarsa, akan mu tafi neman 'yan matan uku waɗanda zan aura na zamo sarkin sarakai. Na yi alkawarin in dai kuka yi mini haka zan karɓi addininku bil haƙƙi. Sa'ad da Sarki Saibulari ya zo nan a zancensa, sai Imam Sadiq ya yi murmushi mai nuna yarda, sannan ya ce, ya kai wannan sarki, ka sani cewa Ubangiji na ya sanar da ni duk abin da zai faru tsakaninmu tun kafin ku zo wannan birni namu mai albarka. Saboda haka na amince da dukkan sharuɗanku, bisa dalilin hakan nema na zo da wannan badakaran nawa domin na gabatar da shi a gare ku, saboda shi ne zai zamo wakilinmu, wato shi ne abokin tafiyarku. Da izinin Ubangijin gaskiya zai iya yi muku duk abin da ya gagare ku yayin wannan gagarumar tafiya. Amma ku sani cewa wannan badakaran nawa baya magana, amma duk abin da za ku faɗa yana ji, kuma zai iya magana da kai kamar yadda beba yake magana da hannu. Duk abin da zai faru a tsakaninku kada ku matsa shi, kuma kada ku ce za ku yi masa dole, domin za ku sha mamaki. Tabbas dan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. A yanzu haka wannan badakaran nawa ya fito da shirinsa na wannan tafiya tare da ku, kuma na sa an tanada muku guzuri. Shawara ta a gare ku, ko kuma in ce dokar da zan kafa muku ita ce, kada ku kuskura ku yi wani abu da ya jibanci tsafi cikin wannan tafiya ta ku, muddin kuna tare da wannan badakaran nawa. Idan kuwa kuka yi ɗin, za ku iya halaka ko ku shiga mugun hali. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Daga wannan furuci nake muku ban kwana, sai kun dawo wannan birni namu mai albarka bayan cikar burinka.
Lokacin da Imam Sadiq ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf suka ji kamar tatsuniya yake musu, amma a zahiri ba su nuna hakan ba. Nan take suka fito ga baki ɗaya daga cikin wannan gida na masaukin su Sarki Sahibul Hairi. Fitowar su ke da wuya sai suka ga gaba ɗaya mutanen birnin sun taru a waje guda. Ko da fitowar sarki sai jama'a suka taho da yawansu suna yi wa badakaran murna tamkar wanda ya sami mulkin duniya. Ko da ganin abin da ke faruwa sai mamaki ya kama Sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf. Sarki Sahibul Hairi ya dubi Imam Sadiq ya ce, "Me yasa mutanenka suke taya wannan badakaran murna?" Sada Imam Sadiq ya ji wannan tambaya sai ya yi murmushi sannan ya ce, "Abin da ya sa kaga jama'ata suna wa abokan tafiyar ku murna shine sun san cewa zai tafi jihadi ne, wato ɗaukaka kalmar Ubangijin Musulunci. A ƙa'idar addininmu duk wanda ya mutu a cikin wannan tafarki sai ya sami babban rabo a wajen Ubangijin Musulunci. Don haka gaba ɗaya mu muna kwaɗayi da sha'awar ina ma a ce mu ne wannan badakaran." Ko da jin wannan batu sai Sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf suka cika da tsananin mamaki irin imanin waɗannan mutane bisa Ubangijinsu. Bayan su Sarki Sahibul Hairi sun yi bankwana da su Imam Sadiq, sai abokin tafiyarsu wato badakaran ya zo gaban Imam Sadiq ya tsaya dab da shi, suka ƙura wa juna idanu kawai sai hawa ya zubo wa junansu daga cikinsu a lokaci guda. Nan take suka rungume juna suna kukan zuci. Kai da gani ka san cewa akwai shaƙuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Daga can sai suka saki juna. Badakaran ya nufi inda su Sarki Sahibul Hairi ke tsaye dab da aljani da Barus yana waigen Imam Sadiq cikin alamun damuwa kamar ya fasa tafiyar. Sauran jama'ar gari sai suka ƙura wa badakaran idanu gaba ɗayansu daga mai zubar da hawaye sai mai ƙwalla. Al'amarin da ya ƙara jefa su Sarki Sahibul Hairi cikin tsananin mamaki kenan. Suka tambayi kansu a cikin zuciyoyinsu, wai shin wannan wani irin matsayi ne wannan badakaran yake da shi ne a wannan birni har da kowa zai shiga damuwa da baƙin ciki saboda kawai zai yi wannan tafiya? Akan wani dalili ne Imam Sadiq zai zubar da hawayensa a lokacin da suke ban kwana? Waɗannan tambayoyi ne waɗanda ba su san amsar su ba. Amma sai Sarki Sahibul Hairi ya ƙudurce a ransa cewa nan gaba sai ya san amsoshinsu. Ba ta da ɓata lokaci ba su Sarki Sahibul Hairi, Bawa Haluf da badakaran da Najib suka hau bayan aljani da Barus suka zauna. Shi dai badakaran a can gefe ɗaya ya zauna kusa da Najib, bai kusanci su Sarki Sahibul Hairi ba. Har aljani da Barus ya yunkura zai buɗe fuka-fukansa sai Imam Sadiq ya tsaida shi, ya dubi Sarki Sahibul Hairi ya ce, "Ina mai muku tuni da kada ku manta ku yi tsafi muddin kuna tare da badakarina. Yin hakan zai iya kai ku ga halaka ko shiga mugun hali." Sarki Sahibul Hairi ya ce, "Lalle za mu kiyaye da wannan umarni naka." Take aljani da Barus ya sake yunkurawa ya buɗe fuka-fukansa ya yi sama, kafin ƙifta ido ya lulluƙa a can ƙololiyar sama. Ko da badakaran ya leƙo ƙasa ya hango birninsu da jama'arsu sun zamo 'yan mini-mini kamar kiyasai, sai hankalinsa ya dugunzuma. Bai san sa'ad da hawaye ya suɓuto masa ba, domin gani yake kamar har abada ba zai sake dawowa birninsu ba, bare ya ga jama'arsu. Sai da sa'a 3 ta shuɗe suna tafiya a sararin samaniya, Sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf suna ta hirarsu, amma shi badakaran ko kallonsu bai ba, bare ya nuna ra'ayinsa bisa abin da suke tattaunawa. Kuma tun da aka fara tafiyar ba abin da yake yi face jan wata tasbaha yana ta lazumi abinsa. Da yake a wannan lokaci ana zabga rana, su Sarki Sahibul Hairi sun sha ruwa aƙalla ya kai sau 7, amma shi badakaran ko sau ɗaya bai buƙaci ruwa ba. Wani al'amari ba ƙaramin mamaki ya baiwa Sarki Sahibul Hairi ba, har ma sai da suka yi tseguminsa suna cewa, wai shi wannan badakaran wani irin mutum ne shi? Anya ko mutum ne? Babu mamaki aljani ne ya yi ɓadda kama. Lokacin da Dabarus ya ji tsegumi na su Sarki Sahibul Hairi sai ya bushe da dariya ya ce, "Ya shugabana, ai tabbas wannan badakaran mutum ne ɗan uwanku, domin inda aljani ne yana kusanta ta zan gane, amma a cikin mutanen ma shi na daban ne." Haka dai suka ci gaba da surutansu har suka sake shafe sa'o'i 3. A tsawon wannan tafiya badakaran bai yi wata buƙata ba face lazumi, sallah da nafiloli, kuma a duk sa'ad da zai yi sallah ko nafila sai ya kwance farin mayafi a ƙugunsa ya shimfiɗa shi akan aljani da Barus, sannan ya hau kan mayafin sannan ya yi ibadarsa, kuma koyaushe alƙibla yake fuskanta. Bayan cikar sa'a 6 da fara tafiyar sai Sarki Sahibul Hairi ya yi wa aljani da Barus umarni da ya sako ƙasa su yada zango. Ba tare ɓata lokaci ba aljani da Barus ya bi umarni ya sauka ƙasa ya dira a cikin wani tafkeken daji mai tarin bishiyoyi, ƙoramai da kwazazzabai iri-iri.
Nan take Sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf suka kafa tanti, shi ko Badakaran ko kallon su bai ba, bare ma ya taya su aikin kafa tantin. Kafa tantin ke da wuya, sai Bawa Haluf ya je ya samo itatuwa ya haɗa su waje ɗaya ya kunna wuta. Suka zauna a gun wutar suna jin ɗumi, kasancewar wannan lokaci ana muƙu-muƙun sanyi a wannan nahiyar da suke. Shi kuma wannan badakaran sai ya koma gefe ɗaya ya yi zamansa a ƙas, ya ɗauko tasbaha ya kama lazumi. A daidai wannan lokaci ne Sarki Sahibul Hairi ya fuskanci cewa wannan guri da suka yada zango sansani ne na waɗansu macizai iri-iri barkatai, ga sunan a kwance ko ina babu adadi, wasu manya wasu ƙananu. Kafin ka ce me, tuni macizan suka kewaye harabar wajen gaba ɗaya. Bashiri Sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf suka daka tsalle suka haye kan bishiya, sai da suka ƙure can ƙarshen bishiyar sannan suka sami nutsuwa. Dama bishiyar masu irin santsin nan macizan ba za su iya tafiya a kansu ba. Shi ko badakaran nan ko kaɗan bai yi gezau ba da ganin macizan, sai kawai ya ci gaba da karanta addu'o'insa. Macizan kuwa suka yi ta kewaye shi, aka rasa guda ɗaya wanda zai kawo masa hari. Bayan badakaran ya gama lazuminsa, sai kawai ya kwanta bisa buzunsa ya kama barci tamkar ma babu komai a kusa da shi. Macizan suka ƙara zaryarsu a gefen badakaran, sannan duk suka watse suka bar wajen. Duk abin da ke faruwa su Sarki Sahibul Hairi suna maƙale akan bishiyar suna kallo. Don haka suka ci gaba da tsananin mamakin yadda aka yi wannan muggan macizai suka kasa yi wannan badakaran komai. Bayan tafiyar macizan ne sai Sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf suka sako daga kan bishiyar suka tsaya a kan badakaran suna masu mamakinsa. Bawa Haluf ya dubi Sarki Sahibul Hairi ya ce, "Ya shugabana, ni ko zan so na ga wannan fuskar jarumin badakaran mai ban al'ajabi. Wai shin ma saboda me ya rufe fuskar tasa gare mu?" Sarki Sahibul Hairi ya ce, "Ni kaina na ƙagu na ga irin fuskarsa, amma tun da barci yake yanzu mai zai hana ka yaye rawanin da ke fuskar tasa?" Ko da jin haka sai Bawa Haluf ya ce, "Ƙwarai kuwa, hakan ya kamata a yi." Kai tsaye ya kai hannu da nufin ya yaye rawanin, carab sai ya ji badakaran ya cafke hannunsa ya matse shi da ƙarfi. Tsananin jin zafin riƙon da ya yi masa bai san sa'ad da ya ƙwallara ihu ba, kuma ya saki fitsari a wando. Badakaran ya buɗe idanunsa yana mai nuna Haluf da ɗaya hannun nasa cikin nuna alamun yi masa kashedi. Cikin rawar murya Bawa Haluf ya yi ta bawa badakaran haƙuri. Shi kuwa Sarki Sahibul Hairi sai ya tuntsire da dariya da ya ga Bawa Haluf ya saki fitsari a wando. Ko da badakaran ya saki hannun Bawa Haluf, sai Haluf ya rugo da gudu zuwa bayan Sarki Sahibul Hairi ya ɓoye tamkar zomo ya ga kare, yana yi wa Sarki Sahibul Hairi raɗa a kunne ce, "Ya shugabana, tabbas wannan ba mutum bane, domin da ya danƙe hannuna ji ne kamar zai rugurguza min ƙashi." Kwatacin wannan batu sai Sarki Sahibul Hairi ya sake bushewa da dariya a karo na biyu ya ce, "Kai, tabbas wannan badakaran mutum ne, amma sadauki ne na gaske. Kar ka damu, wata rana za mu kara ni da shi domin na jarraba iyakar sadaukantakarsa." A wannan daji su Sarki Sahibul Hairi suka kwana, sannan kashe gari suka sake hawa kan aljani da Barus ya tashi da su sama, aka ci gaba da tafiya. Sai da suka shafe kwana 41 suna tafiya, su sauka nan su tashi can. Duk tsawon waɗannan kwanaki su Sarki Sahibul Hairi ba su taɓa ganin fuskar wannan badakaran ba, kuma ko wanka ya soyi baya yi inda za su gan shi. Ko da sun bi bayansa suna laɓewa sai su neme shi sama da ƙasa su rasa shi. Shi kansa Sarki Sahibul Hairi ya tsorata da al'amarin wannan badakaran. Burinsa kawai shine wani abin ya haɗa su ya takale shi da faɗa su gwabza domin ya gwada jarumtakarsa da tasa. A ranar kwana 40 ne cif suka iso dajin da gidan Boka Shamzubul Azwas yake. To fa masu sauraro, za mu tsaya ne ko mu shige cikin dajin? Bari dai mu antaya cikin jejin don mu ga cakwakiyar da take ciki. Tun daga nesa suka hango tafkeken gidan wanda girmansa ya kai na wani garin. Nan fa Sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf suka buɗe baki suna kallon gidan cikin tsananin mamaki da al'ajabi, tamkar ɗan ƙauye ya shigo birni. Shi dai wannan gida an gina shi ne a kan wani tafkeken tsauni mai tsawo da faɗin gaske, kuma ga baki ɗaya gidan da wani irin murtuƙaƙƙen ƙarfe aka yi shi tamkar narkakkiyar dalma. Kai, inda mutum zai iya huda ginin da gatari sai ya kwana 100 yana haka a jikin ginin bai hudo ƙarshensa ba saboda kauri. Da saukar aljani da Barus kan tsaunin sai ya ja da baya ya tsaya can nesa da gidan, jikinsa ya kama karkarwa saboda tsananin razana. Shi ma Bawa Haluf jikinsa ya kama kyarma, idanunsu suka zazzaro kamar a ce ƙyat ya saki fitsari a wando.
Shi ma Sarki Sahibul Hairi, duk da kasancewarsa mai dakakkiyar zuciya, bai yi yunƙurin komai ba, ko sauka bai yi ba daga kan aljani da Barus, sai ya ga badakaran ya sauka ya nufi gidan gadan-gadan. Sannan sai Sarki Sahibul Hairi shi ma ya sauko ya bi bayansa riƙe da gatarin sihiri wanda ya ɗauko a fadar Sarki Barusa. Sa'ad da badakaran ya iso dab da gaban gidan Boka Shanzubul Azwas, sai ya tsaya cak ya waiga baya yana mai duban su Sarki Sahibul Hairi. Sarki Sahibul Hairi ya ƙarasa gare shi da sauri, ya dube shi cikin alamun rauni ya ce, "Dakata a nan in dai ba so kake ka halaka ba. Bayan na buɗe mana ƙofar shiga gidan nan, sai ku biyo bayana." Sa'ad da badakaran ya ji wannan batu, sai kawai ya yi murmushi ya tsaya cak a waje ɗaya. Sarki Sahibul Hairi ya je jikin ƙofar da bokansa ya yi masa bayaninta, yana zuwa ya ɗaga gatarin sihiri ya sara mata. Ƙarfin saran ya cika jejin gabaki ɗaya, yana mai amsa kuwa da firgitar da dukkan tsuntsayen da ke kan bishiyoyi da duwatsu suka tashi sama fir ba shiri. Sa'ad da kaifin gatarin ya haɗu da jikin ƙofar kuwa, sai da tartsatsin wuta ya tashi game da gagarumin hayaƙi kamar ana ɓulɓulawa wuta mai. Bayan hayaƙi ya tashi, sai Sarki Sahibul Hairi ya ga ashe inda ya sara a jikin ƙofar ko ƙwarzanewa bai yi ba bare ya fashe. Al'amarin da ya matuƙar razana Sarki Sahibul Hairi kenan, kuma zuciyarsa ta karaya, ya dawo daga rakiyar bokaye. A cikin zuciyarsa ya ce, "Haƙiƙa babu maƙaryaci sama da boka, kuma duk mutumin da ya sallama imaninsa a kansu, a ƙarshe ingiza masa ruwa za su yi ya faɗa cikin halaka. Yanzu gashi bokana ya tabbatar mini da cewa da wannan gatari ne kaɗai zan iya sarar ƙofar gidan nan na shiga. Akan haka na sallama rayuwata na ɗauko gatarin. Na sha baƙar wahala, da ƙyar na tsirar da rayuwata a ƙoƙarin ɗauko wannan gatarin. Yanzu gashi wahalata duk ta zamo a banza, tun daga gatarin ba zai iya cika min burina ba." Wata zuciyar kuma sai ta ce da shi, "Haba jarumin uban jarumai, kai kuwa daga yin sara sau ɗaya sai ka karaya? Ai ka ci gaba da jarraba ɓalla ƙofar, wataƙila ka sami nasara." Ko da Sarki Sahibul Hairi ya ci gaba da saran ƙofar nan babu sassautawa. Tun yana yi da kuzarinsa har ya sare. A ƙarshe ma ya faɗi ƙasa yana haki saboda tsananin gajiya. Ko da ya ɗago kai ya dubi ƙofar da yake sara, sai takaici ya lulluɓe shi tamkar ya fashe da kuka. Ba wani abu ba ne ya sa shi takaici ba face ganin cewa har yanzu ko alamar ƙwarzanewa ƙofar ba ta yi ba. Ba zato ba tsammani sai suka ji an bushe da wata irin mahaukaciyar dariya mara daɗin sauti wadda ta cika dajin gaba ɗaya. Sannan aka ce, "Ya kai wannan makahon sarki wanda ya haukace akan buƙatarsa, kai sani cewa bokanka ya yaudare ka har da ya ce maka gatarin sihirin Sarki Barusa zai fasa ƙofar gidan nan har ka shiga ka iya raba ni da Arfila. To ka sani cewa duk duniyan nan babu wani mahaluki wanda ya isa ya shigo cikin wannan gida nawa, walau mutum ko aljan, ba tare da izini na ba. Ina mai shawartar ka da ka rungumi ƙaddara. Idan ko ka ci gaba da damunmu da saran ƙofar gidan nan, zan hallaka ka, na hallaka abokan tafiyarka. Ya kasance kun yi wahalar banza da tafiyar banza daga birninku. Don ko a tarihi ba za a iya binciko yadda ƙarshenku ya kasance ba." Yayin da kakkausar muryar ta gama wannan jawabi, sai Sarki Sahibul Hairi ya ji babban nadama ya zo masa. Nan take hawayen baƙin ciki ya suɓuɗo masa. Kawai sai ya sako gatarinsa a kafaɗa ya juyo da baya da nufin ya rungumi ƙaddara. Kawai sai ya ga badakaran ya sha gabansa yana mai yi masa nuni da ya koma da baya, shi zai buɗe masa ƙofar gidan su shiga. Kai tsaye badakaran ya nufi wannan ƙofa. Shi kuwa Sarki Sahibul Hairi sai ya tsaya daga baya don ya ga iyakar ƙaryar badakaran. Da zuwan badakaran sai ya dafa ƙofar, ya karanta wata addu'a, sannan ya dafa ƙofar da hannunsa na dama. Kamar an buɗe littafi haka ƙofar gidan ta buɗe wanwar. Sai ga hanya zururu zuwa cikin gidan Boka Shanzubul Azwas. Cikin tsananin mamaki Sarki Sahibul Hairi ya rugo da gudu zuwa gaban badakaran, shi ma ba halaf ya rugo gare shi. Su duka su biyun sai suka yi wa badakaran jinjina. A sannan ne Sarki Sahibul Hairi ya wuce kan gaba zuwa cikin gidan, badakaran shi kuma ya biyo bayansa, shi kuma Aluf ya take masa baya. Najib ne na ƙarshe. To masu sauraro, za mu shiga gidan Boka Shamzubul Azwas, amma duk wanda yake tsoro sai ya jira mu a waje. Please, kada dai ku manta, duk wanda yake tsoro sai ya jira mu a waje. Suna gama shiga ciki sai ƙofar ta rufe kanta tana mai bayar da gagarumin sautin rufewar tamkar an saki ƙaton dutse daga sama ya faɗi kan ɗan uwansa.
Komai jarumtakar mutum da dakewar zuciyarsa, inda ya shigo wannan gida na Boka Shinzubul Azwas sai ya ci tsoro saboda irin mugayen halittun da aka tanada a cikinsa. Da farko sai da Sarki Sahibul Hairi suka yi tafiya ta rabin sa'a a cikin gidan ba su haɗu da wani abin tsoro ba. Kwatsam sai suka ga wani jibgegen kare ya duro daga sama ya sha gabansu. Ƙarar da ta sama sai da ta firgita su, yayin da ya yi haushi kuwa sai da hantar kowanne a cikinsu ta kaɗa, banda badakaran nan da Najib. Shi dai wannan kare girmansa ya kai na ƙatuwar giwa, yana da kawuna uku, na ɗaya kan batoyi ne yana fesar da wuta, kai na biyu irin na mesa ne yana fesar da dafi, shi kuwa kai na uku irin na zalɓe ne yana zazzago wani irin dogon harshe mai kaifin tsiya kamar zabira. Da yake Sarki Sahibul Hairi ne a kan gaba, yana ganin wannan kare mai kawuna uku sai ya yi wuf ya ɗaga garkuwarsa sama, sannan sai ya ɗaga gatarin sihiri da ɗaya hannun nasa. Nan take karen ya feso wa Sarki Sahibul Hairi wuta da kansa na farko. Cikin zafin nama ya kara wutar da garkuwarsa. Ƙarfin iskar wutar ce ta bangaje Sarki Sahibul Hairi ya faɗi ƙasa can gefe ɗaya. Kafin ya yunƙura ya tashi, kan karen na biyu ya kawo masa sara. Ko da ya kare saran da garkuwarsa sai haƙoran karen suka gutsura garkuwar. Duk da cewar ta ƙarfe ce, sai gashi an wawake tsakiyar garkuwar an yi mata rami wawakeke. Cikin ɗimauta Sarki Sahibul Hairi ya yi jifa da garkuwar. A daidai wannan lokaci ne ɗaya kan karen ya zazzago wannan harshe mai kaifin tsiya ya kawo wa Sarki Sahibul Hairi sara. Sarki Sahibul Hairi ya daɗa karewa da gatarin sihiri. Take gatarin ya rabe gida biyu tamkar an yanka katako da zartu. Kuma duk da haka sai da tsinin harshen ya lafta Sarki Sahibul Hairi sara a kafaɗa. Take wajen ya dare, jini ya yi tartsuwa. Sarki Sahibul Hairi ya kwarara uban ihu saboda tsananin zugin da ya ji. A lokaci guda ya sulale ƙasa a sume. Bawa Halub da ke can baya ya hango abin da yake faruwa, sai shi ma ya sulale ƙasa ya sume saboda tsananin razana. Ya rage saura Badakaran da Najib kaɗai a tsaye a gaban wannan jibgegen kare. Nan fa suka fara kallon kallo. Sai dai Badakaran yana tsaye a inda yake, ko motsi bai yi ba, kuma bai yi yunƙurin komai ba. Shi makaran sai ya tsaya cak yana jiran ya ga irin yunƙurin da Badakaran zai yi. Kai da ganin yadda suka ƙora wa juna ido, ka san cewa ana shayin juna. Daga can sai Badakaran ya fara karanta addu'o'i a ransa, shi kuma karen sai ya fara gurnani mai ban tsoro. Ko kaɗan zuciyar Badakaran ba ta yi rawa ba, bare ya ji tsoron wani abu. Cikin shammaci karen ya kawo Badakaran wawan farmaki da dukkan kawunansa uku, wato kai na farko ya feso wuta, na biyu ya kawo sara mai dafi, shi ko kai na uku ya harbo harshe mai kaifi. Cikin tsananin zafin nama Badakaran ya daka tsalle sama tamkar an janye shi da ƙugiya, ya kauce wa duka harin guda uku. Duk wajen da karen ya kawo hari sai kaga ya fashe kamar an sa diga an haƙe, kuma gagarumar wuta ta kama wajen. Durowar da Badakaran zai yi sai ya sauka a kan wuyan karen, ya hau sukarsa da takwabinsa ba ƙaƙƙautawa. Amma sai ya ji kamar dutse yake suka, ko kaɗan takwabin ba ta tasiri a jikinsa. Karen ya yi ta tsalle-tsalle ya jeho Badakaran ƙasa daga kansa, amma sai abu ya gagara domin ya maƙale raɗau da ƙafafunsa. Ko daga naka sai karen ya fita da gudu yana karo da gini domin ya watsar da Badakaran. Kai wani lokacin ma ta cikin gini yake shigewa. Sai dai kaga ya fasa katanga komai kaurinta ya wuce. Amma duk da haka Badakaran nan na maƙale, shi dai ya ƙi faɗowa. Sai da karen ya shafe sa'a 3 yana guje-guje da bangazar katanga suna rushewa su faɗo musu a jiki shi da Badakaran, amma duk a banza. Ko daga naka sai karen ya tsaya cak ya kama dungure-dungure a ƙas da murgine-murgine yana danne Badakaran da nufin ya galabaitar da shi a haka, ya kakkarya masa ƙasusuwan jikinsa, amma sai hakan ya zama na banza. Domin ji yake yana ƙara ruƙunƙume shi tamkar matsatsaku, tamkar ta ɗafe a jikin mutum. Ina mutum na nan a tsaye yana kallon wannan gumurzu, da ya ba da labarin cewa bai taɓa ganin mutum mai juriya naci tamkar Badakaran nan ba. Lokacin da kare mai kai uku ya ga har yanzu fa bai samu nasara ba, sai ya tsaya cak a waje ɗaya ya shiga wulƙila kawunansa zuwa Badakaran domin ya kai masa farmaki. Shi ko Badakaran sai ya dinga naushin kawunan da dukkan ƙarfin dantsansa cikin zafin nama. Ƙarfin naushin ne ya haukata karen, ya yi ta haushi mara daɗin ji.
Kafin ajima badakaran ya kukkumbura fuskokin karen, duk suka ɗuri jini. Ba shiri karen ya daina gani sosai, idanuwansa duka suka kukumbura sun yi luhu-luhu. Take jikin karen ya yi tsami ya sulale ƙasa. A sannan ne badakaran ya sauka daga kan karen, domin a tsammaninsa ya samo lagon karen. Ashe karen lamɓo ya yi. Kwarjin badakaran ya yunƙura cikin zafin nama ya daka tsalle sama da nufin ya yi dirar mikiya akan badakaran. Hucin iskar karen ce ta doko dodon kunnen badakaran ya farga da farmakinsa, don haka sai shi ma ya juya cikin zafin nama ya sunkuya ƙasa. Kafin karen ya tsallake shi sai ya riƙo ƙafafuwansa na baya da hannayensa biyu. Take ya wujijjiga karen sama cikin iska, kai ka ce mage ce yake wulwulawa, duk da cewar girman karen ya kai na giwa. Tabbas sadaukantaka baiwa ce, ba girman jiki ba. Idan mutum ya dubi girman karen kuma ya dubi ƙanƙantar badakaran, sai ya rantse cewa idan karen ya danne shi ko shurawa ba zai yi ba, zai zamo gawa. Amma sai gashi badakaran yana hajijiya da karen a sama. Sai da badakaran ya wulwula karen sau 40 sannan ya damfara shi akan dirkar ginin. Take kawunan karen duka ukun suka dagwargwaje, jini ya kama malala yana gudu tamkar an buɗe ruwan famfo. A sannan ne badakaran ya koma da baya a guje zuwa inda ya baro su Sarki Sahibul Hairi a sume. Da zuwa sai ya iska Sarki Sahibul Hairi a kwance yana numfashi sama-sama, kuma har yanzu jini na zuba a kafaɗarsa. Cikin hanzari badakaran ya ɗaure masa kafaɗarsa tamau da wani mayafi, sannan ya karkata jakarsa ta ruwa ya yayyafa wa Sarki Sahibul Hairi ruwan. Take Sarki Sahibul Hairi ya farfaɗo. Ko da ya buɗe idanunsa ya ga badakaran a tsaye a kansa kuma a raye, sai ya cika da tsananin mamaki ya ce, "Ina wannan shirgegen karen yake?" Maimakon badakaran ya buɗi baki ya amsa wannan tambaya, sai ya tashi Sarki Sahibul Hairi tsaye ya ja shi suka tafi zuwa inda gawar karen take, yana nuna masa ita. Yayin da Sarki Sahibul Hairi ya ga irin motsuwar da karen ya yi, sai ya ƙora wa badakaran idanu cikin matuƙar al'ajabi. Nan take Sarki Sahibul Hairi ya raina kansa kuma ya raina duk irin jarumtakarsa, ya tabbatar da cewa badakaran ya sha gabansa. Sarki Sahibul Hairi ya dubi badakaran ya ce, "Wai shin kai wani irin mutum ne mai ƙarfi kamar na zakuna? Na rantse da darajar burin da ke gabana, ban taɓa ganin sadauki kamar ka ba. Kai kuwa yaya aka yi ka sami nasarar sadaukantaka?" Ko da jin wannan tambaya sai badakaran ya yi murmushi bai ce komai ba, kuma ya nuna da cewa kawai su ci gaba da tafiya a cikin gidan. Yayin da Sarki Sahibul Hairi ya fuskanci nufin badakaran sai ya ce, "Na yadda za mu ci gaba da tafiya, amma ina mai roƙonka alfarma guda ɗaya. Na gama ka da girman ubangijin da kake bautawa, da ka yaye rawanin fuskarka. Bana so mu rabu ban ga fuskarka ba, domin na samu damar bayar da labarinka da cikakkiyar kwatancen siffarka." Sa'ad da badakaran ya ji buƙatar Sarki Sahibul Hairi, sai ya masa nuni da hannu cewa ya yi haƙuri sai nan gaba zai ga fuskarsa. Ko da gama faɗin haka sai badakaran ya juya ya ci gaba da tafiya. Bisa dole Sarki Sahibul Hairi ya bi shi da sauri yana mai dafa kafaɗarsa inda ya ji rauni saboda zugin da yake masa. A sannan ne tunanin bawa Haluf ya faɗo. Sarki Sahibul Hairi ya ce a ransa, "Tabbas Haluf tsananin firgita ne ya sa shi suma, amma babu komai. Na san zai farfaɗo kuma zai biyo bayan mu." Badakaran da Sarki Sahibul Hairi da Najib suka ci gaba da kurɗawa cikin gidan boka Shamzubul Azwas. To fa suka sake shafe wata rabin sa'a ba su sake haɗuwa da wani mugun abu ba. Ba zato ba tsammani sai suka ga waɗansu irin jibga-jibgan dodanni sun yi musu ƙawanya ba tare da ganin ta inda suke ɓulwa ba, daga sama ne ko daga ƙasa ne, Allahu a'lamu. Su dai waɗannan dodanni adadinsu ya kai 1000, kowannensu na ɗauke
da sungumi mai kaco-kacon tsini.
Fuskar dodannin a ruɓe take har tsutsa na zuba, sai daga ga suna ciro tsutsar suna jefa a bakinsu suna cinyewa. Idan ɗaya daga cikinsu ya yi tafiya sai ka ji ƙarar sawunsa tamkar ana goga ƙarfe a maƙera da ƙatuwar guduma. Lokacin da Sarki Saibulari ya ga waɗannan dodanni sun yi musu ƙawanya babu ta inda za su iya ratsewa su wuce, sai hankalinsa ya dugunzuma ya sare, domin ya tabbatar da cewa ajalinsa ya zo. Shi ko badakaran sai ya zara takobinsa guda biyu ya gyara tsayuwarsa cikin yarda da kai yana jiran mai tsautsayin da zai fara durfafo shi. Ko da ya fuskanci cewa Sarki Sahibul Hairi ya tsorata da ganin waɗannan dodanni, sai ya dafa kafaɗarsa ya yi masa murmushi yana mai nuna masa alamun ƙara masa ƙwarin gwiwa. Ai kuwa sai shi ma ya zara takobinsa suka haɗa baya da baya suna waige-waige don kada dodannin su shammace su. Kamar haɗin baki sai dodannin suka ruga gaba ɗayansu a lokaci guda da nufin su yi musu rubdugu. Cikin zafin nama badakaran ya daka tsalle sama yana mai cafar Sarki Sahibul Hairi da hannu ɗaya Ya tashi sama da shi. Sai ga su a sama dodannin, su kuwa dodannin sai suka yi gware da junansu. Sautin haɗuwar kawunan dodannin kamar ana rugurguza duwatsu. Ko da su badakaran suka faɗo kan dodannin, sai suka hausu da sara da suka, amma sai hakan ya zamo a banza, domin kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu. Nan fa dodannin suka dinga kai musu wafta da hannayensu da nufin su cafke su. Amma saboda zafin nama irin na Najib, badakaran sai ya ƙi yarda dodannin su sami nasarar cafke su. In ba dan ƙoƙarin badakaran ba, da tuni dodannin sun cafke Sarki Sahibul Hairi sun hallaka shi, domin zafin naman su ya fi nashi, na badakaran ya fi nasu. Ko da aka ɗan jima kaɗan ana cikin wannan hali, sai hankalin badakaran ya dugunzuma, domin ya san cewa idan aka ci gaba da gumurzu a haka ba tare da ya gane lagon dodannin ba, komai zai iya faruwa, wato dodannin za su iya hallaka su shi da Sarki Sahibul Hairi. Nan take dabara ta faɗo masa a rai, ya ce bari ya jarraba ya gani. Cikin hanzari badakaran ya ta karkare ya naushi ɗaya daga cikin dodannin da dukkan ƙarfinsa a cikin kunne. Bisa mamaki sai kawai hannun ya burma cikin kunnen na dama, ya ɓullo ta cikin na hagu. Take dodon nan ya sulale ƙasa matacce. Ko daga nan haka sai shi ma Sarki Sahibul Hairi ya jarraba hakan, shi ma ya sami nasara. Wohoho, nan fa suka yi ta burma kunnuwan dodannin suna zubar da su ƙasa. A wannan lokaci Sarki Sahibul Hairi ya taka muhimmiyar rawa, domin ya kashe dodanni sama da guda 600. Sauran kuma duk badakaran nan ne ya kashe su. Bayan sun gama da dodannin, sai suka ci gaba da tafiya suna ta haɗuwa da mugayen aljanu iri-iri da mugayen dabbobi, suka yi ta fafatawa da su. Ba su guce ba a wannan hali har suka shafe kwana 9. Batun abinci da ruwa ba su sami matsala ba, domin guzuri bai ƙare ba, amma fa sun sha baƙar wahala. Shi dai badakaran sau ɗaya wani aljani ya sami nasarar yankarsa a kafaɗa da farcen hannunsa. Amma shi Sarki Sahibul Hairi sai da ya ƙara samun raunuka 7 a jikinsa, shi kuma Najib babu abin da ya same shi. Akwai lokacin da Sarki Sahibul Hairi ya suma sau 3, shi kuma Najib ya suma sau 1. Sa'ad da suka fafata da wasu mugayen baƙaƙen aljanu masu siffar jemagu masu yawan gaske, masu ƙarfin tsiya da naci. In ba dan badakaran ya bai wa Sarki Sahibul Hairi kariya ba, da sai aljanun sun sami nasarar kashe shi. Sai da aka kwana 3 ana wannan gumurzu da badakaran da baƙaƙen aljanun, sannan badakaran ya sami nasarar hallaka su gaba ɗaya ta hanyar karanta wata addu'a wadda ta zamo sanadiyyar ƙonewarsu da wuta ƙurmus. A ranar kwana na 9 ne suka iso wata ƙatuwar fada wacce babu komai a cikinta face tarkacen kayan tsafi iri-iri. Waɗansu ma tun da Sarki Sahibul Hairi ya zo duniya bai taɓa ganin su ba. Babban abin da ya fi ba wa Sarki Sahibul Hairi mamaki shine kowace irin dabbar daji akwai ƙwarangwal ɗinta a saƙale a jikin bangon fadar. Haka kuma kowace irin bishiya ta duniya akwai ta a shuke a cikin fadar. Baya ga haka sai suka ga wasu manyan kwalabe ɗirka-ɗirka guda 100. Kwalaben ba su da ƙofa a jikinsu ta inda za a zura a ciki, amma kuma da ruwa a cikinsu. Kuma ga yarinya Arfila a cikin kowace kwalbar a kwance kamar tana barci ko motsi ba ta yi. Ko da ganin waɗannan kwalabe sai Sarki Sahibul Hairi da badakaran suka shiga ruɗa na rashin fahimtar ko wace ce Arfila ta gaskiya. Sarki Sahibul Hairi ya tafi inda kwalban suke, da isarsa sai ya ɗaga takwabinsa ya dinga saran kwalaben da nufin ya farfasa su gaba ɗaya ya fito da dukkanin arfilolin. Maimakon kwalaben su fashe sai takwabin Sarki Sahibul Hairi ta dinga durƙushewa, kuma duk sa'ad da ya sari kwalaben sai takwabinsa ta ɗume da mugun zafi tamkar za ta narke. Bisa dole ya haƙura ya daina saran kwalaben. Ana cikin haka sai suka ji an bushe da irin mahaukaciyar dariyar nan wacce aka yi musu tun a ranar farko da suka iso ƙofar gidan. Ba zato ba tsammani sai suka ga wani shirgegen aljani mai matuƙar kwarjini da ban tsoro ya bayyana a gabansu. Fuskar aljanin kamar ta dodannin take, kuma ido ɗaya gare shi manne a tsakiyar goshinsa. A saman idon akwai murtuƙeƙen gashin gira. Inda za a yanko gashin girar a ajiye shi a ƙasa, sai mutum ya yi ƙoƙari zai iya ɗaukarsa. Gangar jikin aljanin irin ta zaki ce, cike da zarazaran gashi. Hannayensa irin na gwaggon biri ne, daga ƙugunsa zuwa ƙafafunsa kuwa irin na kada ne. Jelarsa kuwa murtuƙeƙiya ce kuma doguwa mai tsananin tsawo wadda ta kai kusan kamu 20. Gaba ɗaya jikin jelar cike yake da ƙahuhuna masu tsini da kaifi. A hannunsa na dama akwai ɗirkekiyar takwabi, haka ma faɗinta. A hannunsa na hagu kuwa wata ƙatuwar garkuwa ce wadda za a iya kife mutane 50 da ita.
Su ji kamar rumfa aka rufa musu. Aljanin ya ɗaura ƙugunsa da wata irin ɗamarar ƙarfe ja. Ko da badakaren ya ƙura wa jikin ɗamarar idanu, sai ya cika da tsananin mamaki. Ba komai ne ya sa shi mamaki ba face ganin sunayen Ubangijin Musulunci iri-iri a jiki da kuma waɗansu addu'o'i kala-kala duk na ma'abota addinin Musulunci. Badakaran ya ce a cikin zuciyarsa, tabbas wannan aljanin kafiri ne kuma mushiriki ma'abocin tsafi. To menene gaminsa da wannan ɗamara mai ɗauke da ayoyin Allah da sunayensa tsarkaka? Kamar aljanin ya san abin da badakaran yake ayyana a zuciyarsa, sai ya dube shi ya tuntsire da dariya ya ce, lale marhaban da jinin Imam Sadiq. Ko da jin wannan batu sai badakaran ya sha jinin jikinsa. Aljanin ya sake bushewa da mahaukacin dariya, sannan ya dubi Sarki Sahibul Hairi ya ce, kai canka ya kai wannan sarki, ka sani cewa tun daga gida aka yaudare ka har izuwa nan fadata, ni boka Shamzubul Azwas. Idan baka manta ba, bokanka ya gaya maka cewa idan har ka mallaki gatarin sihiri, za ka iya ɓalla ƙofar wannan gida nawa ka shiga.
Amma sai gashi gatarin sihirin bai amfana maka komai ba.
Wannan badakaran da ka taho tare da shi a matsayin namiji, to ba namiji ba ne, mace ce, kuma ita ce babbar 'ya ga Imam Sadiq, shugaban ma'abota addinin Musulunci na birnin Hairul Nur. Sunanta Jaruma Humairat. Idan har abin da na faɗa ba gaskiya ba ne, ta yaya rawaninta ka ga fuskarta. Ko da jin wannan batu sai Sarki Sahibul Hairi ya juya ya dubi badakaran. Nan take badakaran ya cire rawanin fuskarsa ya yi jifa da shi, sai ga dogon baƙin gashi wuluk mai tsawo da sheƙi ya zubo ƙasa. Kyakkyawar fuska a barkwatance ta bayyana. Saboda tsananin mamaki da takaici, Sarki Sahibul Hairi bai san sa'ad da ya durƙusa ƙasa ga gwiwoyinsa ba. Babban abin takaicin ma shine yanzu ashe duk irin jarumtakarsa da juriyarsa, ashe akwai macen da ta fi shi, kuma akan wane dalili Imam Sadiq zai yaudare shi ya haɗa shi da ‘yarsa mace a matsayin namiji? Gashi ta yi abin al'ajabin da har abada ba za a iya ba. Cikin fushi Sarki Sahibul Hairi ya dubi jaruma Humairat ya ce, mai yasa kika yaudare ni ke da mahaifinki? Kika biyo ni zuwa wannan gagarumin aiki a matsayin ke namiji ce? Yayin da Humairat ta ji wannan tambaya sai ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ce da shi cikin wata zazzaƙar murya mai ɗimautarwa tamkar tana magana da sarewa. Ya kai wannan sarki mai babban buri, ka sani idan ban rako ka nan ba da babu yadda za a yi ka shigo cikin gidan nan. Haka kuma idan ka san cewa ni mace ce ba za ka yadda mu yi wannan tafiya tare ba. Ka sani cewa na biyo ka wannan tafiya ne domin na jaddada addini na a gare ka, ka gamsu cewa shine addinin gaskiya. Tun daga shi ka kasa kare kanka daga cikin masifun da ke cikin gidan nan, sai ni ce na kare ka da taimakon Ubangiji na. Wannan abu da ya faru ya isa ya sa ka gamsu cewa babu wani abin bautawa da gaskiya face Ubangijin Musulunci. Ko daga faɗin hakan sai Humaira ta dubi aljani Shamzubul Azwas a fusatace ce, ya aka yi ka san ni kuma ka san mahaifina? Ina so ka gaya mini alaƙar ka da wannan ɗamara ta jikinka domin bata dace da kai ba. Sa'ad da Shamzubul Azwas ya ji wannan tambaya sai ya sake bushewa da dariya, sannan ya murtuƙe fuska ya dubi jaruma Humairat ya ce, ya ke Humairat, ki sani cewa na san ki tun kina cikin mahaifiyarki, kuma na san mahaifinki tun yana yaro ƙarami kafin mutuwar kakanki. Shin mahaifinki bai taɓa baki labarin gwagwarmayar da mahaifinsa ya yi ba ta yaɗa addinin Musulunci a doron ƙasa ba kimanin shekaru 87 da suka gabata? Kurjin wannan amsa sai jikin Humairat ya yi sanyi. Ta sunkuyi da kanta ƙas tana tunani. Aljanin Shamzubul Azwas ya sake dubanta ya ce, kada ki ɓata ƙwaƙwalwarki da tunani ya ke Humairat. Ki saurare ni da kyau, yanzu nan zan ba ku labari, kuma a cikinsa ne za ku ji yadda aka yi na mallaki wannan ɗamara da ke ƙuguna. Bayan na gama baku labari sai mu fafata na gani idan har za ku iya raba ni da yarinya Arfila. Shamzubul Azwas ya yi gyaran murya sannan ya fara ba da labari kamar haka. Kimanin shekaru 87 da suka gabata, an yi gawurtaccen jarumi ma'abocin addinin Musulunci Saif bin Washush. Sai da ya zama na cewa jarumi Saif ya ci ƙasashe 343 da yaƙi, kuma ya kafa tutar Musulunci a dukkan ƙasashen. A wannan shekarar ba wani jarumi mai ƙarfin damtse da iya yaƙi tamkarsa, har sai da ta kai cewa gabaki ɗayan sarakunan duniya suna jin tsoronsa, daga na bil'adama har na aljanu. Dalili kuwa shine sarkin yaƙin Saif Shine wani aljani ma'abocin addinin Musulunci mai suna Hurbas bini Azwas. Shi Hurbas babu wani jarumi kamar sa a dukkan faɗin al'ummar aljanu na duniya. Kasancewar Hurbas da Saif ma'abota addini ɗaya ne, sai suka sha alwashi sai sun kafa tutar Musulunci a ko'ina a duniya. Tsakanin Hurbas da Saif akwai ƙauna da amana mai ƙarfi, yadda kowannensu baya so ya ga abin da zai sosa zuciyar kowa. Shi dai Saif yana da matar aure guda ɗaya, kuma Allah ya ba su ɗa ɗaya mai suna Sadiq. Shi kuma aljani Hurbas bai taɓa yin aure ba, bare ma ya haihu. Dama haɗin Allah ya haɗa shi da Saif ba shi da aure. A duk sa'ad da Saif ya tambayi aljani Hurbas dalilin ƙin yin aurensa, sai ya ce da shi ai burinsa baya son ya auri jinsin aljanu, ya fi son ya auri macen bil'adama, amma gashi babu halin yin hakan, domin a matsayinsa na aljani duk bil'adamar da ya ce zai aura ya cutar da ita, don haka shi kam yana ganin cewa gwara ya haƙura da yin aure har abada. Kwarjin wannan batu sai hankalin Saif ya dugunzuma, ya dubi aljani Hurbas cikin tausayawa ya ce, ya kai amini na, ka sani cewa rashin yin aure yana da babbar illa ga rayuwa, domin da zarar ka shuɗe shikenan an manta da kai. Idan kuwa ka yi aure Allah ya baka zuri'a, duk lokacin da aka gansu za a dinga tunawa da kai, kuma su ma za su riƙa yi maka addu'a, suna roƙa maka gafara a wajen Allah. Me zai hana ba za ka bincika ba a cikin musulman aljanu ka sami mace ta gari ka aura? Sa'ad da aljani Hurbas ya ji wannan tambaya sai hawaye ya zubo masa, ya yi shiru ya kasa cewa komai. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Saif kenan, ya shiga bashi haƙuri yana mai cewa, ya kai abokina, ka gafarce ni idan wannan tambaya da na yi maka ta sosa maka zuciya. Yayin da Hurbas ya ji haka sai ya share hawayen idanunsa ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa tambayar ka bata ɓata min rai ba, amma ta tuna mini da wani babban abin takaicin da ya faru da mahaifina, wanda shine dalilin da ya sa na yi alkawarin har abada ba zan auri aljana 'yar uwata ba. Kai sani cewa jarumtakar da Allah ya bani asalin ta gado ne a wajen mahaifina. A zamanin mahaifina babu gwarzon mayaƙi kamar sa a jinsin aljanu, amma a ƙarshe da matarsa aka haɗa baki aka hallaka shi. Matar tasa, wato mahaifiyata, ita ce ta soka masa wani sihirtaccen ƙaho mai mugun dafe, kuma mahaifinta ne ya bata umarnin ta kashe mijin nata. Sai da mahaifina ya kwana 170 a kwance yana jinya bai mutu ba. Kullum ni da mahaifiyata muna zaune a gabansa muna kuka har izuwa tsawon waɗannan kwanaki, babu wanda ya san yadda aka soka masa wannan ƙahon sihiri. A wannan lokaci mahaifina kafiri ne ba musulmi ba, ni ma haka. A ranar da mahaifina zai mutu ne muna zaune a gabansa ni da mahaifiyata, kuma kullum muna kuka, sai ya dube ni ya ce, ya kai ɗana, saboda me kake zubar da hawayenka a banza, alhali wanda ya yi sanadiyyar shiga ta wannan hali shine mafi kusanci a gare ni, ni da kai? Ko da jin wannan batu sai ni da mahaifiyata muka dubi juna cikin matuƙar mamaki, sannan muka dubi mahaifinmu. Mahaifiyata ta ce, ya kai mijina, me kake nufi da wannan furci naka? Wa kake nufi ya sanya mu a cikin wannan baƙin ciki mara gushewa? Sa'ad da mahaifina ya ji wannan tambaya sai ya yi nuni da hannunsa zuwa jikin bango ya ce, ka duba da idanunka ka gani, ga amsan tambayar ku nan. Lokaci guda ni da mahaifiyata muka dubi jikin bango, sai ga hoton turakarsa ya bayyana a kai. Wata rana sa'ad da ya dawo daga wani gawurtaccen yaƙi, jikinsa ya yi fata-fata da jini. Ya shigo da shi ɗakin a cikin mugun hali na tsananin mutuwa da rayuwa. Ban san ma wanda ke ɗauke da shi ba. Bayan an kwantar da shi a kan gado, kowa ya fita ya bar shi, ya rage saura matarsa kaɗai a ɗakin, sai ta miƙe tsam ta rufe ƙofa, sannan ta ɗauko garin magani ta fara sa masa a jikin raunukan jikinsa. A lokacin da numfashinsa ke sarƙewa kamar zai mutu, daga can kuma sai ta zaro ƙahon sihiri daga cikin jikinta ta caka masa a ciki. Take ya dogon numfashi, sannan jikinsa ya sandare, komai nasa ya daina motsi. Ko daga nan haka sai farin ciki ya lulluɓe mahaifiyata, ta kama murna ta ce, yau dai na cika burin mahaifina tunda na kashe ka. Nan take mahaifiyata ta ɗauki wannan ƙahon sihiri ta jefa shi a cikin wuta ya ƙone ƙurmus ya zama toka kawai, sai ta rabka ihu ta fashe da kuka tana mai cewa, wayyo mijina ya mutu. Nan da nan hadiman gidan suka rugo zuwa cikin turakar mai gidan, duk wanda ya ga mahaifina ya mutu sai ya fashe da kuka. Nan dai aka fara hidimar binne mahaifina. Sai da aka gama komai ana shirin binne shi kenan, sai aka ji numfashi ya dawo. Al'amarin da ya razana kowa kenan a gurin, musamman mahaifiyata, domin idanunta ne suka zazzaro, alamomin tsoro suka bayyana akan fuskarta ƙururu, amma babu wanda ya fuskanci hakan. A daidai nan ne mahaifina ya sake nuna bangon da hannunsa, hoton komai ya ɓace.
Cikin baƙin ciki game da fashewa da kuka, na dubi mahaifiyata na ce, "Ya ke mahaifiyata, saboda me kika caka wa mahaifina wannan ƙaho?" Ko da jin wannan tambaya sai ta fashe da kuka ta kama tuba tana mai roƙon gafara. Shi ko mahaifina da ke kwance kan gado magashiyan sai ya dube ni da ƙyar ya ce, "Ya kai ɗana, ka sani cewa sai da muka shekara 140 muna soyayya ni da mahaifiyarka, ya zama na cewa ta san dukkan sirrina, ni ma na san nata, kuma mun baiwa juna amana da aminci har ta kai mu ga samun yin aure. Amma yau gashi ta caka min ƙaho da hannunta domin ya zamo ajalina, ba don komai ba sai don ta cika wa mahaifinta babban burinsa na duniya. Burin kuwa shine in dai ina raye babu yadda za a yi ya zama sarkin yaƙin wannan birni. Tunda ne ake shirin ba wannan matsayi, tunda na fi shi jarumtaka da ƙarfin sihiri da sa'ar yaƙi, tabbas yanzu mutuwa zan yi, kuma ina mutuwa za a naɗa shi akan wannan matsayi. Ya kai ɗana, ina mai yi maka wasiya da kada ka kuskura ka auri matan aljani, domin sun fi dukkan kowane jinsi mata na duniya rashin amana. Yanzu hukunci na hannunka, ko dai ka kashe mahaifiyarka da hannunka ka ɗauki fansar raina, ko dai ka ƙyale ta ka yi ƙaura ka bar garin nan kuma ka guje ta har abada, ko a mafarki kada ka yi fatan ka sake haɗuwa da ita." Sa'ad da mahaifina ya zo daidai nan a zancensa sai idanunsa suka kafe, bakinsa ya wangame alamar cewa rai ya yi halinsa. Nan take muka fashe da kuka a lokaci guda ni da mahaifiyata har izuwa lokaci mai tsawo. Daga nan sai mahaifiyata ta matso dab da ni ta zaro wata zabgegiyar wuƙa ta miƙo min ta ce, "Ya kai ɗana, ka karɓi wannan wuƙa, kai gaggawar burma min a ciki domin ka ɗauki fansar ran mahaifinka. Ka sani cewa tabbas nadama ta zo min yanzu lokacin da ba ta da amfani. Ina mai sanar da kai cewa idan ka ƙi kashe ni ka guje ni, zan yi rashi biyu ne, wato na rasa mijina, na rasa ɗana. Tabbas tunani da baƙin cikin hakan ne za su kashe ni a cikin ƙanƙanin lokaci. Idan kuwa ka kashe ni a yanzu shikenan na huta da takaici da kuma kunyarka." Lokacin da mahaifiyata ta zo nan a zancenta sai na karɓi wannan wuƙa daga hannunta na ɗaga sama da nufin na caka mata a ciki. Amma sai hannuna ya kama karkarwa na kasa hallaka ta. Nan take na sake wuƙar ta faɗi ƙasa kuma na fashe da matsanancin kuka. Ita ma sai ta sake fashewa da wani kukan. Bayan mun daɗe a cikin wannan hali sai na yi shiru ga barin kukan, sannan na miƙe tsaye na nufi bakin ƙofa. Cikin hanzari mahaifiyata ta rugo gare ni ta sha gabana ta ce, "Kada ka tafi ka bar ni ya ɗana ba tare da ka kashe ni ba." Na dube ta a wulaƙance na ce, "Ya ke ummina, ki sani cewa ba zan iya kashe ki da hannuna ba kamar yadda kika kashe mahaifina, amma dole ne na guje ki na yi nisa da ke, nisan da har abada ba na fatan mu sake haɗuwa. Ki sani cewa babu sauran ƙaunarki a zuciyata irin wacce kowane ɗa ke yi wa mahaifiyarsa. Kuma komai irin sunanki na ji ko na gani sai na yi baƙin ciki mara misaltuwa. Gama faɗin hakan ke da wuya sai na fice daga cikin ɗakin na kulle ƙofar daga waje na yi tafiyata har na fice daga cikin gidan ina jiyo rurin kukanta. Daga wannan rana na bar nahiyar mu gaba ɗaya ban sake waiwayarta ba, kuma na nisanci dukkanin al'ummar aljanu. A haka ne Allah ya sada ni da kai har na musulunta, kuma na dinga taya ka jihadi a doron ƙasa. Kamar yadda na rabu da dangina a ƙasata da kuma jinsina, haka kuma nake fatan na rabu da auren mace aljana har abada. Tsakanina da su sai gaba mara tuƙewa. Lokacin da Hurbas ya zo nan a zancensa sai tausayinsa ya kama jarumi Saif har ya zubar da hawaye, sannan ya dube shi ya ce, "Ya kai aminina, hakika kana da babbar hujja akan auren 'yar uwarka aljana, kuma ba zan taɓa sauya maka ra'ayinka ba akan wannan ƙudiri naka. Haka zalika ba zan so ka karya alƙawarin da ka ɗaukar wa mahaifinka ba. To amma ka sani cewa a musulunci laifin wani baya shafar wani. Ya kamata ka sake tunani a zuciyarka, ka manta da duk abin da ya wuce kuma ka fara sabuwar rayuwa. Tabbas al'umma ba za su zama masu hali iri ɗaya ba. Za ka iya samun macen da ba za ta ci amanarka ba. Hurbas ya yi murmushi ya ce, "In dai a jinsin aljanu ne ba zan taɓa ba ta amana ba. Na san halin su, aljani ba mu da amana. Kai kanka kada ka yi mamaki wata rana na ci amanarka, duk da cewar ba na fatan haka." Ko da jin wannan batu sai Saif ya yi murmushi ya ce, "Ai ko a mafarki ban taɓa tunanin akwai ranar da za ka ci amana ta ba." Donan furuci ne suka bar wannan hira, kowa ya tashi ya tafi harkokinsa. Jarumi Saif yana da wata ɗamarar yaƙi ta jan ƙarfe wadda ya gaje ta a wajen mahaifinsa. Ita dai wannan ɗamara a jikinta akwai sunayen Allah tsarkaka guda 101, sannan kuma akwai wani addu'o'i a jikinta su ma guda 101.
Komai tsananin yaƙi, in dai Saif na sanye da wannan ɗamara, sai dai shi da jama'arsu sun sami nasara akan abokan gaba, kuma komai yawan abokan gabar sai sun ƙarar da su. Babu wani makami da ya isa ya yi tasiri a jikin jarumi Saif muddin yana sanye da wannan ɗamara. Tun a ranar farko da Hurbas ya haɗu da Saif ya gan shi tare da wannan ɗamarar yaƙi, kuma ko sau ɗaya bai taɓa ganin ranar da Saif ya cire wannan ɗamara ba, ko barci zai yi da ita yake yi, kullum dare rana ɗamarar na jikinsa. Sai da Saif da Hurbas suka shekara 30 tare suna jihadi a doron ƙasa don ɗaukaka kalmar Allah. Daidai da rana ɗaya ba su taɓa samun saɓani ba, a koyaushe Hurbas ya kasance mai biyayya ga Saif tamkar sarki da bawa, bai taɓa ƙetare umarninsa ba. Irin biyayya da Hurbas ya yi wa Saif ta wuce gaban kwatance, in ba da musulunci ba Hurbas zai iya bauta wa Saif kamar yadda ake bauta wa Ubangiji. Kwatsam wata rana sai gagarumin yaƙi ya taso wa Saif, ya zama na cewa sarkin bokayen duniya ya ƙudiri niyya cewa sai ya shafe su. Shi dai wannan sarkin bokaye ana kiransa da Shaharuzzaman saboda shahararsa ne dukkanin sarakunan duniya ke tsoronsa fiye da yadda ma suke tsoron su jarumi Saif. Domin shi Shaharuzzaman ba shi da imani ko kaɗan, duk ƙasar da ya je sai ya kashe dukkanin mazaje, mata da yara da tsofaffi yake bari a raye, sannan ya kwashe duk dukiyarsu ya wuce gaba. Su kuwa su Saif duk ƙasar da suka je ba sa far musu face sun ƙi yarda su karɓi addinin musulunci, kuma koda sun ci yaƙi suna yarda da waɗanda suka tsorata suka miƙa wuya, kuma ba sa kwashe dukiya su tafi da ita. A ranar da za a tafi wannan yaƙi ne sa'ad da Saif da Hurbas suka gama shiri tsaf, suna shirin fitowa daga cikin turakarsu, sai Hurbas ya dubi Saif ya ce da shi, ya kai aminina, ni kam ina so na yi maka wata tambaya a yau wacce ban taɓa yi maka ita ba, idan har ba za ka damu ba. Kwatacin wannan batu sai Saif ya yi murmushi ya ce, haba abokina, ai babu wata tambaya da za ka yi mini ta sosa mini zuciya. Tambayi duk abin da kake so da ka sani game da ni, da izinin Allah zan sanar da kai shi idan har ina da ikon hakan, iyakar gaskiyata. Hurbas ya yi gyaran murya ya ce, wai shin menene sirrin wannan ɗamara da ke ƙugunka ne? Kuma me yasa kullum koyaushe tana jikinka baka taɓa cire ta ba ko da sau ɗaya? Ni dai tun haɗuwar mu da kai shekaru 30 da wannan ɗamara na sanka. Lokacin da jarumi Saif ya ji wannan tambaya sai ya shiru, ya sunkuyi da kansa ƙasa yana mai tunani. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi aljani Hurbas ya ce, ya kai aminina, kai sani cewa tabbas yau ka tambaye ni babban sirri na wanda duk duniya babu wanda na taɓa shaidawa. Ka sani cewa wannan ɗamara na gaje ta ne a wajen mahaifina, kuma kafin ya bani ita lokacin da ajali ya riske shi sai da ya gargaɗe ni da kada na gaya wa kowa sirrin wannan ɗamara komai daɗewa, kuma kada na rabu da ita daidai da daƙiƙa ɗaya. Ya kai aminina, kai sani cewa a halin yanzu ko ɗana bai san sirrin wannan ɗamara ba, kuma ba zan bashi ita ba sai ranar da ya cika mutum bayan tsufa ya riske ni, ko kuma na ga alamun cutar ajali ta riske ni. Ya kai babban abokina kuma aminina, hakika na yarda da kai 100% kuma na yi imani har abada ba za ka ha'ince ni ba. Don haka lallai yanzu zan gaya maka sirrin wannan ɗamara. Ko da Saif ya zo nan a zancensa sai ya miƙe tsaye ya kullo tagogin turakar duka, sannan ya kulle ƙofa, ya dawo ya zauna dab da Hurbas ya dube shi cikin ƙaramar murya ya ce, ya kai Hurbas, kai sanin cewa duk mutumin da ya ɗaura wannan ɗamara a ƙugunsa babu irin masifar da ba zai iya ƙetarewa ba, babu wani sadauki da zai fi shi ƙarfi, kuma duk yaƙin da ya jagorantaka sai an sami nasara. Idan har mutum na sanye da wannan ɗamara tabbas zai yi nisan kwana a duniya, kuma babu wani makami da zai yi tasiri a cikinsa. Duk wanda ya nufe shi da mugun nufi, ko da kuwa yana bacci ne, ba zai iya cutar da shi ba, sai dai a raba shi da ɗamarar. Kuma hanya ɗaya ce zai iya bi a cire ɗamarar a cikinsa. Cikin zaƙuwa kuwa Hurbas ya ce, wace hanya kenan za a bi a cire ɗamarar daga cikinsa? Jin wannan tambaya sai jarumi Saif ya yi shiru bai amsa ba, ya ƙura Hurbas idanu kawai. Shi kansa Hurbas sai kunya ta kama shi, ya sunkuyi da kansa ƙas. Ko da ganin haka sai Saif ya yi murmushi game da dafa kafaɗar Hurbas, sannan ya ce, ya kai amini na, ai matsayinka ya wuce na ɓoye maka wannan al'amari. Ka sani cewa idan har ana so a cire wannan ɗamara a jikina, dole sai an karanta wata addu'a ta musamman, kuma addu'ar tana daga cikin addu'o'i 101 da ke rubuce a jikin ɗamarar. Miƙo hannunka na biya maka addu'ar. Nan take Hurbas ya matso ga Saif, shi kuma Saif sai ya yi masa raɗa a kunne. Nan take suka miƙe tsaye, suka buɗe ƙofar ɗakin suka fice.
Fitar su ke da wuya sai Hurbas ya rankwafa ƙasa, Saif ya ɗane bayansa, sai kuma ya buɗe fuka-fukansa ya tashi da shi sama, suka luluka a cikin gajimare. Hurbas ya yi ta tsala gudu da Saif a sararin samaniya har suka iso wani daji wanda ake kira da Darul Maut, inda Boka Shaharuzzaman ya yada sansani shi da mayaƙansa. Dama tuni su Saif sun turo nasu mayaƙan jinsin mutane da na aljanu guda 300,000. Shi Boka Shaharuzzaman mayaƙansa guda 900,000 ne cif, 500,000 daga cikinsu aljanu ne, 400,000 bil'adama. Shi da Boka Shaharuzzaman aljani ne ba mutum ba ne, kuma gidansa a wannan daji yake na Darul Maut dab da sansanin yaƙin. Boka Shaharuzzaman na da matar aure guda ɗaya, wata kyakkyawar budurwa wadda babu kamarta a duk faɗin jinsin aljanu na duniya, ana kiranta da suna Harfiza. Labarin Harfiza ya bazu a ko'ina duniya, kuma har yaƙe-yaƙe an yi a kanta. Sarakunan aljanu da bokayensu babu abin da ba su yi ba a kan su mallake ta, amma sai gashi Boka Shaharuzzaman ne ya zamo zakara a cikin, wato shine kaɗai ya samu damar mallakarta. Yau shekara 9 kenan da yin auren Boka Shaharuzzaman da Harfiza, amma har yanzu ba su sami haihuwa ba. Shaharuzzaman ya san cewa ba zai taɓa samun haihuwa ba a duniya, domin ya yi bincike a tsafinsa, tsafin nasa ya tabbatar masa da hakan, amma ya ɓoye wa Harfiza wannan sirri. Wata rana Harfiza ta ziyarci wani mashahurin boka a sirrance ba tare da sanin Shaharuzzaman ba, sai ya sanar da ita cewa wannan sirri. Ko da ta ji hakan sai ta cika da tsananin baƙin ciki, ta fashe da matsanancin kuka. Ta tambayi wannan boka ta ce, yanzu ya za a yi na rabu da mijina Boka Shaharuzzaman? Domin a halin yanzu na tsane shi kamar yadda na tsani mutuwata, saboda ba ni da wani buri a duniya wanda ya fi na sami haihuwa. Yayin da bokan ya ji wannan tambaya sai ya shiru, ya shiga bincike a halar tsafinsa. Jim kaɗan sai ya ɗago kai ya kalle ta ya ce, ki yi haƙuri, akwai lokacin da za ku rabu, amma idan kika buƙaci rabuwa da shi a yanzu zai iya hallaka ki. Daga wannan rana Harfiza ta rungumi ƙaddara, amma kullum sai ta yi kukan baƙin ciki, kuma bata taɓa bari Shaharuzzaman ya fahimci halin da take ciki ba. Lokacin da jarumi Saif da aljani Hurbas suka iso sansanin yaƙi, suka dira a gaban dakarunsu, sai suka iske ashe tuni Boka Shaharuzzaman ya halara. Ko da suka yi arba da shi sai ya daka musu tsawa ya ce, ya ku ƙananan halitta, ku yi sani cewa yau kun haɗu da zaki sarkin dawa, don haka daga yau an daina jin ɗuriyarku a doron ƙasa. Yanzu nan za mu murƙushe ku yadda ko tokarku ba za ta moru ba. Ko da jin haka sai jarumi Saif ya maida masa da martanin tsawar ya ce, kai tsohon annamimi, babban maƙiyin Allah, ka sani cewa ƙaryarka ta sha ƙarya daga yau. A yau ne za mu kawo ƙarshen kafircinka da fasikancinka da dukkan zaluncinka. Tabbas da kai da jama'arka ɗayanku ba zai koma gidansu ba. Idan za mu shekara muna wannan yaƙi duka babu gudu babu ja da baya har sai mun ga ƙarshen ku. Sa'ad da jarumi Saif ya zo nan a zancensa sai fuskar Boka Shaharuzzaman ta kama girgiza kamar za ta zazzago ƙasa saboda tsananin fishi, zuciyarsa kuwa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Nan take ya zara takwabinsa ya yi nuni da ita zuwa ga dandazon su jarumi Saif. Wannan alama ce ta umarni da su afka musu. Ai kuwa nan take kowanne ɓangare ya taso cikin matsanancin gudu. Na kan dawakai na sukuwa, aljanu na kaɗa fuka-fukansu sama suna tsala gudu domin a haɗe tsakiya. Tun kan a haɗe, ihun mazaje ya cika dajin gaba ɗaya, ƙura ta tashi ta turnuƙe sararin sama tamkar ana rairayar sahara. Ƙasa kuwa sai ta kama girgiza saboda ƙarfin sukuwar dawakai. Yayin da aka haɗe a tsakiya sai aka rugunsume da azababben yaƙi mai matuƙar tashin hankali. Haƙiƙa bala'i ba a sa masa rana. Ita ko masifa idan ta tunkaro to fa babu abin da zai iya lafar da ita face ikon Allah. Lokacin da aka fara wannan masifaffen yaƙi sai ya zama cewa ido bai isa ya yanke hukunci ba, ya faɗi ɓangaren da yake samun nasara. Duk da cewa ɓangaren su Boka Shaharuzzaman sun nunka su jarumi Saif a yawa, duk ɓangaren da mutum ya duba sai ya ga ana yi musu ɓarna, domin mazaje ne suke zubewa ƙasa tamkar ana karkaɗar busassun ganyayen bishiyoyi a daji. Sai da aka kwana aka yi ne ana gumurzu, sannan dukkanin mayaƙan suka zama gawa. Ya rage saura mahaluki uku kawai kacal a filin yaƙin, wato daga Boka Shaharuzzaman sai jarumi Saif da aljani Hurbas.
A wannan lokaci duk su ukun sun gaji ainun, sai haki suke kamar ransu zai fita, kuma sun yi carko-carko suna kallon juna kamar zakaru. Hurbas da Saif na tsaye dab da juna, shi kuwa Boka Shaharuzzaman na can gefe ɗaya riƙe da manyan makaman yaƙi. Tsawon 'yan daƙiƙu suna kallon juna, daga can sai Boka Shaharuzzaman ya tuntsure da dariya, sannan ya nuna su da tsinin takobi ya ce, "Ƙaryar ku ta sha ƙarya, ya ku manyan abokan gaba, tabbas yanzu zan zare muku ruhin numfashinku, sannan na yanke kawunanku." Ko da jin haka sai jarumi Saif ya daka masa tsawa ya ce, "Kai tsohon jahili kuma babban fasiki, ka yi sani cewa babu mai kashewa da rayawa face Ubangijin Musulunci. Tabbas kai baka isa ka kashe mu ba. Ka yi sani cewa da izinin ƙarfin Ubangijinmu, ƙarfin dantsanka da ƙarfin sihirinka ba zai saka ka sami nasara a kanmu ba. Mu ne za mu samu nasara a kanka. A yanzu kuma matarka ta zamo bayauranmu, sannan mu shiga cikin gidanka mu tattara dukkan kayan shirinka mu ƙona su yadda har abada ba za a sake tunawa da kai ba." Boka Shaharu Zaman ya bushe da dariyar mugunta ya ce, "Ai wannan furci naka da tatsuniya duk matsayinsu ɗaya. Ka sani cewa inda ba ƙasa a nan ake gaddamar yin kokawa. Ga fili ga mai doki, sai a kasa mu ga wanda zai ci riba ni da ku." Kafin Sharu Zaman ya gama rufe bakinsa, tuni jarumi Saif da Hurbas sun afka masa, shi ma ya tare su aka fara fafatawa. Ko da fara wannan yaƙi sai Boka Sharu Zaman ya zame musu alaƙaƙai, suka kasa hallaka shi fara ɗaya domin nema yake ya gagare su, duk da cewa su ma sun kuntata shi. Babu abin da ya ɗaga wa Shaharu Zaman hankali kuma ya bashi mamaki face ganin yadda ko kaɗan ya kasa yi wa jarumi Saif illa. Duk sa'ad da ya sari jikinsa ko kuma ya sare shi da makami, sai ya ji kamar dutsen wuta ya kai wa hari, domin makamin baya tasiri a jikinsa. Haka kuma tsananin zafin naman Saif ɗin ya hana ya hallaka Hurbas. Amma duk da haka sai da ya shammaci Hurbas ya dankara masa wawan naushi a wuya. Take Hurbas ya sulale ƙasa sumamme, ko motsin kirki bai ƙara yi ba. Yayin da jarumi Saif ya ga abin da ya faru da abokinsa kuma amininsa Hurbas, sai ya nutsu. Nan take ya sake afkawa Shaharu Zaman kuma ya tattara dukkan ƙarfinsa suka rikice da sabon artabu. Sai da suka shafe sa'a 9 suna yaƙi, amma ko sau ɗaya babu wanda ya yi wa ɗan uwansa lahani. Al'amarin da ya fusata Boka Shaharu Zaman kenan, ya fara amfani da ƙarfin sihiri. Duk masifar da ya watsa wa Saif sai ya ga taƙi kama shi. Bayan Shaharu Zaman ya gama jarraba dukkanin sihirinsa na tsafi akan jarumi Saif, ba su yi tasiri ba. Sai suka yadda makamansu suka fara 'yar kwanji. Ko shakka babu Boka Shaharu Zaman ya fi ƙarfin Saif a zahiri, domin girmansu da kwarjininsu ma ba ɗaya ba ne. Za a iya kwatanta bambancinsu da ɗan tsako da muzuru. Amma bisa mamaki sai gashi jarumi Saif na tara gargazar Boka Shaharu Zaman, ya dinga jera masa naushi da bugu hannu da ƙafa. Kafin ya ƙara wani dukan ya ƙara kawo masa wasu cikin matuƙar zafin nama. Nan da nan ya haɗa masa jini da majina. Kai tun Shaharu Zaman na iya ɗaga hannunsa har ya kasa, kuma tun yana tsaye sai ya dunkushe ƙasa bisa gwiwoyinsa. Ba wani abu bane ya ba wa jarumi Saif wannan gagarumin ƙarfi ba face taimakon wannan ɗamara da ke ƙugunsa. Lokacin da jarumi Saif ya ga yayi laga-laga da Boka Shaharu Zaman yadda ba zai iya ceton kansa ba, sai ya zo kansa ya tsaya ya ɗaga takwabinsa sai ya dube shi a lokacin da jini ke ta zuba daga hancin Shaharu Zaman da bakinsa. Idanunsa na gani dishi-dishi, ya ce, "Ya kai wannan tsohon boka, ka tuba ka karɓi addinin gaskiya yanzu, ni kuwa sai na fasa hallaka ka." Ko da jin wannan batu sai Boka Shaharu Zaman ya bushe da dariyar kafirci. Cikin ƙarfin hali ya buɗi baki ya ce, "Har abada kafiri na ƙware baya musulunta saboda tsoron mutuwa. Babban abin kunya ne a gare ni a ce yau ka ci ni da yaƙi har na karɓi addininka. Ni kuwa da na ci kunyar duniya gara na ci ta can lahira. Tur da kai, tur da addininka." Kafin harshen Shaharu Zaman ya gama faɗar wannan furuci, tuni jarumi Saif ya yi kabbara ya cire masa kai. Nan take kan ya yi tsalle sama ya faɗo ƙasa. Tum! Faruwar hakan ke da wuya sai aljani Hurbas ya farfaɗo. Ko da ya ga gawar Boka Shaharu Zaman a gefe ɗaya sai ya cika da tsananin farin ciki, ya miƙe zumbur ya taho wajen Saif, suka rungume juna cikin tsananin farin ciki suna masu godiya ga Allah. Bayan sun nutsu sai suka dubi tulin gawarwakin 'yan uwa musulmai da ke kwance a wajen waɗanda suka yi shahada. Saif ya ce, "Kamata ya yi mu koma can cikin gari mu ɗebo jama'a domin su zo su taya mu binne gawarwakin nan na shahidai." Hurbas ya ce, "Wannan gaskiya ne."
To amma muna da guntun aiki wanda ba mu ƙarasa ba, kuma barinsa na iya janyo mana babbar asara, domin tamkar mun kashe maciji ne ba mu sare kansa ba. Kwatacin wannan batu sai mamaki ya kama jarumi Saif ya ce, "Ya kai aminina, me kake nufi da wannan batu? Ban gane manufarka ba." Hurbas ya ce, "Mun kashe boka amma ba mu je mun kama matarsa ba, kuma ba mu ƙona dukkanin kayan tsafinsa ba. Tabbas matarsa za ta iya kawo mana harin sumame." Kwatacin wannan batu sai Saif ya jinjina kai ya ce, "Hakika ka yi gaskiya. Abin da za a yi yanzu, ni zan koma gari na taho da jama'ar. Kai kuma ka je ka kamo matar Shaharuzzaman, sannan ka banka wa gidan wuta, ka tabbatar da cewa komai ya ƙone ya zama toka." Sa'ad da Hurbas ya ji haka sai ya shiru kamar ya ce a'a, amma sai ya dubi Saif ya ce, "Ya kai abokina, hakika na san cewa zan iya wannan aiki, amma masu iya magana sun ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Me zai hana ka bani aron ɗamarar ka ta yaƙi a yau na je ni wannan gagarumin aiki, domin kada na yi kuskure ko kuma na haɗu da wani tsautsayi?" Yayin da Saif ya ji haka sai ya murmushi ya dubi Hurbas cikin aminci ya ce, "Ai ka san abin da zaka karanta ka cire wannan ɗamara daga jikina, don haka bismillah." Nan take Hurbas ya biya wata addu'a a zuciyarsa, sannan ya sa hannunsa biyu ya cire wannan ɗamara ya sanya ta a nasa ƙugun. Sai ya buɗe fuka-fukansa ya yi sama ya nufi inda gidan boka Shaharuzaman yake. Gidan boka Shaharuzaman an ƙawata shi ainun fiye da tunanin mai tunani, domin jama'a da yawa suna yi wa gidan kirari da aljannar duniya, saboda babu abin da babu a cikinsa na jin daɗin duniya. Sai mai cikakken imani ne zai iya shiga gidan ya kasa mancewa da Allah. Lokacin da aljani Hurbas ya shiga cikin wannan gida ya ga irin daular da aka shirya a cikinsa, sai ya ɗimauce ya shiga zancen zuci a lokacin da yake ta shiga saƙo-saƙo na gidan yana morewa idanunsa da kallo. Ko'ina a gidan fes-fes yake kamar ƙura bata taɓa sauka ba. Kai ko a ƙasa mutum ya zuba ruwa a ƙasa ya sha, domin duk inda ƙafa za ta taka shimfiɗe yake da lu'u-lu'u. Shuke-shuke na kyawawan furanni masu ƙamshin gaske ga sunan birjik ba adadi. Tsuntsaye kuwa kyawawa su ma ga sunan har da irin wanda mutum bai taɓa gani ba. Kayan marmari kuwa da kayan abinci da abubuwan shaye-shaye su ma ga sunan barkatai na alfarma iri-iri. Duk bayan minti 60 sai su ɓace, sai wasu sabbi su sake bayyana. Kai da gani ka san cewa aljanu ne ke ta hidima a gidan. Lokacin da Hurbas ya shiga ɓangaren da turakar boka Shaharuzaman take, ya taka lumtsatsen kilishin da aka shimfiɗa a ciki, sai ya ji tamkar ya kwanta ya kama bacci. Haka da ya daure ya wuce har izuwa cikin ɗakin, inda ya arba da wani lafcecen gado na zinare mai tsananin kyau da ƙawatuwa, an ƙera shi da siffar tsuntsun ɗawisu. Sai ya ga wani kwance a kan gadon, Harfiza ce tana sanye da fararen tufafi mai shara-shara wanda ke bayyana kyakkyawar surar jikinta da tsiraicinta. Ko da aljani Hurbas ya yi arba da ita sai ya ƙara ɗimaucewa fiye da koyaushe. Ya manta da cewa zuwa ya yi ya kama Harfiza kuma ya ƙone kyakkyawan gidan. Bisa mamaki sai ya ga Harfiza ta miƙe zaune kuma ta ƙura masa idanu tana yi masa murmushi mai ɗauke da alamomin tambaya. Cikin rawar jiki Hurbas ya ƙarasa gare ta ya zauna dab da ita bisa gaban gadon cikin ɗari-ɗari. Ko daga nan haka sai Harfiza ta dube shi ta ce, "Haba babban jarumi, tsoron me kake alhalin ni da wannan gida duk mun zama mallakinka? Kai sani cewa duk abin da ya faru tsakaninka da mijina a filin yaƙi na gani daga nan a cikin madubin tsafi, kuma na yi matuƙar farin ciki da kuka kashe shi. Dama wannan ce ranar da na daɗe ina jira. Ka sani cewa a duniya babu abin da nake so sama da haihuwa. Shi kuwa boka Shaharuzaman ba zai taɓa haihuwa ba, amma sai ya ɓoye mini wannan sirri. Daga baya na gano hakan bayan ya aure ni. Bisa dole na ci gaba da zama da shi domin in ya gane damuwata kashe ni zai yi. Yanzu bukatata da kai ita ce ka sadu da ni domin in zamo uwar ɗanka." Yayin da Hurbas ya ji wannan batu sai hankalinsa ya dugunzuma. Sai hankalinsa ya dugunzuma, ya dube ta cikin tsananin damuwa. Ya buɗi baki zai yi magana sai ta yi masa nuni da yi shiru. Sannan ta ce, "Ba sai ka yi mini bayani ba, ai na san cewa ka yi alkawari ba za ka taɓa auren jinsin aljanu ba, to ka kwantar da hankalinka. Ni ba na nufi ka aure ni, sai dai ka zamo abokin rayuwata na ɗan wani lokaci. Bayan ka biya mini buƙatata, duk abin da kake so zan baka in dai akwai shi a nan duniya. Amma ka sani cewa ba za mu sami nasara ba da kwanciyar hankali ba face ka bijirewa abokinka Saif. Yanzu Sai ka ware wannan ɗamara da ke ƙugunka ka ajiye ta a gefe ɗaya. Bayan mun gama shagalinmu, sai ka sanya ɗamararka ka koma ga abokinka Saif ka hallaka shi, sannan ka dawo gare ni mu ci gaba da more rayuwarmu. Sa'ad da Harfiza ta zo nan a zancenta, sai Hurbas ya ji gaba ɗaya ƙaunarta ya mamaye zuciyarsa. Nan take ya cire ɗamarar nan daga ƙugunsa ya ajiye ta a ƙasan gadon, ya afka mata suka shiga lalata. Al'amarin Saif kuwa, bayan sun rabu da Hurbas sai ya hau dokinsa ya koma gida, inda ya fara tattaro jama'a domin a je sansanin yaƙi a yi wa mutane sutura. Lokacin da matarsa ta dube shi ta ga babu ɗamararsa a ƙugunsa, sai ta shiga da tsananin tsoro ta ce, "Ya kai mijina, ina kuma ka baro ɗamararka a yau? Alhali tun da na aure ka ban taɓa gani ka cire ta ba." Ko da jin wannan batu sai Saif ya ba ta labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da abokinsa Hurbas. Yayin da ta ji haka sai idanunta suka ciko da ƙwalla ta ce, "Ya kai mijina, haƙiƙa ka yi babban kuskure da ka ayyana a ranka cewa abokinka Hurbas ba zai ci amanarka ba. Ka san cewa da yawan aljanu ba su da amana, kamar yadda shi da kansa ya taɓa baka labarin yadda mahaifiyarsa ta ci amanar mahaifinsa ta zamo sanadin ajalinsa. Ina tabbatar maka da cewa ina ji a jikina sai Hurbas ya ci amanarka. Ni kam abin da nake so shine kada kowa ya taɓa wannan ɗamara bayan kai face ɗanmu Sadiq. Ko shakka bana yi, mun rabu da wannan ɗamara kenan har abada." Ko da gama faɗin haka sai ta fashe da matsanancin kuka. Shi kuwa Saif sai ya shiga rarrashinta yana kwantar mata da hankali gami da ba ta tabbacin cewa Hurbas ba zai ci amanarsa ba. Lallai zai dawo masa da ɗamarar bayan ya kawar da matar Shaharuzaman ya ƙona gidansa. Har su Saif suka gama binne shahidai suka koma gida, bai ga dawowar abokinsa Hurbas ba. Nan fa hankalinsa ya dugunzuma, ya kama wasu wasan zuci. Da farko sai ya fara tunani ya hau doki ya bi bayan Hurbas, amma sai wata zuciya ta ce da shi, "Haba, shin shakkar me kake yi? Tun da ka san Hurbas ba zai ha'ince ka ba, ai ba sai ka bi bayansa ba. Ba shakka bai gama abin da ya je yi ba ne, shi yasa har yanzu bai dawo ba." Haka dai Saif ya yi ta tunani har dare ya yi, barci ya sace shi bai sani ba. Da tsakar dare Saif na bacci sai ya ji ana luma masa makami a ciki. Take makamin ya burma cikinsa, ya burma shimfiɗar gadon, jini ya yi tartsuwa. Cikin kiran sunan Allah ya buɗe idonsa da ƙyar, kawai sai ya ga Hurbas a tsaye a kansa yana yi masa murmushin mugunta. Cikin tsananin takaici da mamaki Saif ya buɗi baki ya ce, "Ya kai abokina, yanzu ashe za ka iya cin amanata?" Ko da jin wannan tambaya sai Hurbas ya bushe da dariya sannan ya ce, "Ka yi haƙuri ya aminina, ka gafarce ni bisa wannan cin amana da na yi maka, domin ba zan iya barin daular da na gani ba a gidan boka Shaharuzzaman ba. Tabbas na zaɓi duniya a kan lahira. In baka manta ba, ai dama na gaya maka cewa ina tsoron ranar da zan iya cin amanarka, saboda na san halinmu na aljanu ba mu da amana. Don nan furci nake maka bankwana, ina fatan za ka yafe min, ba za ka mutu da ƙullatata ba." Ko da gama faɗin hakan sai Saif ya ce, "Ina ɗamarata ta yaƙi?" Hurbas ya ce, "Ai wannan ɗamara ta zama tawa har abada, ga ta nan a jikina. Da ita zan ci gaba da yaƙar musulmin duniya har sai na ƙarar da su. In kuma ajali ya riske ni kafin na cika burina, tabbas ɗana ne zai gaji wannan ɗamara." Ko da Hurbas ya gama wannan jawabi sai ya ɓace ɓat. Shi kuwa Saif sai hawaye ya zubo masa ya ce, "Tabbas babu amana gamar amana. Allah ka sa amana ta ci abokina kamar yadda ya ci ta." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Saif ya yi kalmar shahada ya rasu. Duk wani abu da ya faru a wannan tsakar dare tsakanin Saif da Hurbas babu wanda ya gani ko ya ji. Sai da gari ya waye sai matar Saif da ɗansa suka shiga turakarsa suka iske gawarsa. Al'amarin Hurbas kuwa a wannan dare sai ya koma gurin Harfiza suka ci gaba da sheƙe ayarsu. Hurbas ya zauna da Harfiza har tsawon shekara 10. Sa'ad da ta haifi ɗa aka sa masa suna Shamzubul Azwas. Ranar da aka haifi wannan yaro ne Harfiza ta kashe Hurbas yayin da suke ta nishaɗi da murnar wannan haihuwa, wato sai da ta cammace shi ta burma masa wata wuƙa ta sihiri a cikinsa. Dama a lokacin ya cire ɗamarar nan ta yaƙi daga ƙugunsa ya ajiye ta gefe guda. Nan take Hurbas ya sulale ƙasa yana kakarin mutuwa. Cikin tsananin dauriya ya ɗago kai ya dubi Harfiza ya ce, "Ya ke masoyiyata, saboda me zaki kashe ni?" Ko da jin wannan tambaya sai Harfiza ta bushe da dariya ta ce, "Ai baka da sauran amfani a wajena tunda ka biya min buƙatata.
Akan wani dalili zan ci gaba da zama da kai na baka amana ta, alhalin na san cewa mu aljanu ba mu da amana? Shin ka manta cewa mahaifiyarka ta ci amanar mahaifinka ta kashe shi, kai kuma ka ci amanar abokinka ka kashe shi? Ni ma tabbas nan gaba za ka iya cintawa amanar, shi yasa na yanke hukuncin na kawar da kai kafin ka kawar da ni. Ni kam a yanzu na ci riba biyu, domin ka biya mini bukatata, kuma gashi na sami gadon wannan ɗamara ta yaƙi wacce ɗana zai gada. Ko da Harfiza ta zo nan a zancenta, sai numfashin Hurbas ya fara sarƙewa. Cikin ƙarfin hali ya dube ta ya ce, tabbas amana ba ta barin amana, ke ma ki kiyaye bibiyar tawa amanar. Yana gama faɗin haka sai komai na jikinsa ya sandare, ya daina motsi, wato ya zama gawa. Daga wannan rana Harfiza ta ci gaba da rainon ɗanta har ya fara girma, tana koyar da shi ilimin tsafi har ya iya duk irin sihirin da Shaharuzzaman ya iya. Shamsubul Azwas ya taso sadauki kuma azzalumi mara imani, nan da nan ya shahara a tsafi, har ma ya so ya fi uwarsa Harfiza sanin ilimin tsafi. Tun bayan mutuwar Hurbas sai Harfiza ta ɓoye wannan ɗamara ta yaƙi, kuma ba ta taɓa ba wa Shamsubul Azwas labarin mahaifinsa ba da yadda ya mutu. Wata rana sai Shamsubul Azwas ya shiga binciken tarihin rayuwar mahaifinsa a cikin madubin tsafi. Ai kuwa take ya ga duk irin amintakar da ta ƙullu a tsakaninsa da Saif tun daga farkon haɗuwarsu har zuwa lokacin da suka yi yaƙi da Boka Shahruzzaman, da kuma sa'ad da Hurbas ya ci amanar Saif ya raba shi da ɗamararsa ta yaƙi, ya je ya yi zina da Harfiza, sannan ya koma ya kashe Saif. Shanzubul Azwas ya ga yadda aka yi Harfiza ta sami cikinsa har ta haife shi, da kuma sa'ad da ta kashe ubansa Hurbas a daren da aka haife shi. Ko da gama ganin wannan al'amari sai Shanzubul Azwas ya fashe da matsanancin kuka ya ce, haƙiƙa mahaifiyata ta ci amanata, ta ɓoye mini wannan labari, dole ne ita ma ta bi bayan mahaifina. Nan take Shanzubul Azwas ya miƙe tsaye ya fita daga cikin ɗakinsa na tsafi, ya wuce zuwa ɗakin mahaifiyarsa Harfiza, inda ya iske ta zaune a kan gado tana kwalliya. Cikin fara'a ya matsa gare ta kamar zai rungume ta, kawai sai ya caka mata wuƙar sihiri a ciki. Wannan wuƙa ita ce wadda ta kashe mahaifinsa da ita. Cikin ƙarfin hali ta dube shi ta ce, me yasa ka kashe ni ya kai ɗana? Shanzubul Azwas ya ce, saboda kin ci amanata kuma kin ci amanar ubana. Lalle amana ba ta barin amana. Me yasa baki bani labarin ubana ba? Me yasa baki taɓa yi mini batun ɗamararsa ta yaƙi ba? To ki sani cewa bayan kin mutu zan ɗauko wannan ɗamara a duk inda kika ɓoye ta in ci gaba da amfani da ita, ina ruguza musulunci da musulmai. Lallai sai na cika burin Boka Shaharuzzaman, domin shi ya kamata ya zamo ubana na ƙwarai, ba Hurbas ba maci amana. Lokacin da Shamzubul Azwas ya zo nan a cikin labarinsa sai ya shiru ga barin zancen. A lokacin ne ya ga Humaira ta ƙura masa idanu tana zabga masa harara. Shi kuwa Sarki Sahibul Hairi saboda tsananin mamakin labarin sai ya yi shiru yana juya al'amarin a ransa. Shamzubul Azwas ya bushe da dariya ya ce, ya ke Humairat, yanzu kin fahimci cewa ubana ne ya yaudari kakanki ya ci amanarsa har ya ga ƙarshensa. Ku sani cewa ni ma sai na ga ƙarshen dukkanin ma'abota addinin musulunci. Kai Shanzubul Azwas, ni na jibna ce ƙarya kake. Kin rigaya kin ji nasabata da wannan ɗamara wacce asalinta ta kakanki ce. Idan har zaki iya sai ki karɓi a barki yanzu, idan ba za ki iya ba kuwa shikenan. Ina tabbatar miki da ke da Sarki Sahibul Hairi ba za ku taɓa cika burinku ba, kuma ba za ku taɓa fita daga cikin wannan fada tawa ba a raye. Ni kam ba ku isa ku kashe ni ba muddin ina da wannan ɗamarar yaƙi. Ku sani cewa babu wani sirrin tsafi da ban mallaka ba face na jikin yarinya Arfila. Kuma yau saura kwana 40 na gama ɗibar sirrin tsafin jikin nata, don haka ba ku isa ku tsayar da wannan aiki ba. Ko daga wannan jawabi sai Humaira ta daka wa Shanzubul Azwas tsawa ta ce, kai tsohon kafiri, ƙaryarka ta sha ƙarya. Ka sani cewa babu mai kashewa da rayawa face Ubangijin Musulunci, don haka kai baka isa ka kashe mu ba face kwanan mu ya ƙare. Ka sani cewa duk abubuwan da kake dogaro da su da izinin Allah suke tasiri, idan babu izini ba za su yi tasiri ba. Tabbas faɗuwar gaba asarar namiji ce, don haka ko kaɗan bana tsoronka kuma bana shakkarka. Zan fafata da kai da zuciya ɗaya. Idan ka kashe ni zan yi shahada, idan na kashe ka na rage mugun iri a doron ƙasa, kuma na ƙara wa musulunci ƙarfi a wannan nahiya tamu.
Kwatacin wannan batu sai aljani Shamzubul Azwas ya ƙyalƙyale da mahaukaciyar dariya, sannan ya ce, "Ke yarinya, tsaya ki ji, yadda kika yi imani da Ubangijin Musulunci haka mu ma muka yi imani da shi, amma fa ba za mu fasa tsafi ba, kuma ba za mu fasa morewa rayuwar duniya ba. Yadda za ki roƙi Ubangijin Musulunci buƙata ya biya miki ita, haka mu ma za mu roƙe shi ya biya mana. Tabbas mun san gaskiya, amma mun take ta ne don kwaɗayin duniya." Kafin Humaira ta sake buɗe baki ta ƙara cewa wani abu, tuni Shamzubul Azwas ya daka tsalle ya jira a tsakiyarsu ita da Sarki Sahibul Hairi. Nan fa ya fara kai musu sara da suka cikin tsananin zafin nama irin wanda ba su taɓa gani ba. Saboda ƙarfin saran sai ya zama na cewa da ƙyar suke iya karewa, ko martani ba sa iya maidawa. Tabbas jarumtakar Shamzubul Azwas ta ninka ta Humairat da Sarki Sahibul Hairi, bambancin a bayyane yake. Nan fa ya ƙuntata su, ya hana su sakat, har ta kai cewa ya kaɗar da makamansu daga hannunsu. Ko da ya ga babu makamai a hannunsu, sai shi ma ya yadda takwabinsa da garkuwarsa. Nan fa ya fara naushinsu yana bugunsu hannu da ƙafa. Abinka da naushi irin na aljanu, nan da nan ya lugugwita su. In ba don ƙarfin addu'a ba, dama ba su isa su tare shi ba. Inda matsalar take shine, kamar yadda suke addu'a shi ma haka yake yin ta. Hakika Allah ya kasance mai haƙuri da bayinsa, shi yasa duk shegantakar da bawa zai sai ya ara masa rana ya yi ta yi, amma idan ya so sai ya kama shi rana ɗaya ya raina kansa, kamar yadda ya yi wa Sarki Fir'auna, sarkin Misira. A halin yanzu Allah ya ara wa Shamzubul Azwas lokaci, shi yasa yake kan sharafinsa. Duk abin da ya sa a gabansa sai ya sami nasara. Lokacin da Shamzubul Azwas ya ci gaba da dukan su Sarki Sahibul Hairi da Humaira, sai ya sumar da su suka zube ƙasa wanwar, babu mai numfashin kirki a cikinsu. Ko da ya ga ya sami wannan nasara, sai ya ƙyalƙyale dariyar mugunta. Nan take ya yi tsafi, sai jikin Sarki Sahibul Hairi da jaruma Humairat ya sandare suka zamo gumaka. Faruwar hakan ke da wuya, sai ya juya da baya ya shiga wani ɗaki na musamman inda yake tafiyar da harkokin tsafi. Burinsa shine ya kammala wannan tsafi na cire sirrikan tsafi da ke jikin yarinyar Arfila ya maida su jikinsa. Kash! Duk wannan nasara da aljani Shamzubul Azwas ya samu a kansu Sarki Sahibul Hairi, ya yi tuya ya manta albasa. Dalili kuwa shine Allah ya mantar da shi batun bawa Halub, wanda tun a farkon shigowarsu gidan ya faɗi sumamme. Ashe wannan gumurzu da aka yi tsakanin aljani Shamzubul Azwas da su Sarki Sahibul Hairi, bawa Halub na laɓe a wani saƙo yana kallo, jikinsa na makyarkyata saboda tsananin razana. Bayan Shamzubul Azwas ya tsafance su Humairat sun zama gumaka kuma ya shiga cikin ɗakin tsafinsa, sai bawa Halub ya shiga tunanin hanyar da zai ceci su Sarki Sahibul Hairi, amma sai ya kasa yanke hukunci bisa abin da ya kamata ya yi, ya sake faɗawa kogon tunani. Wannan shine abin da ya faru da su Sarki Sahibul Hairi yayin da suka sami damar shiga fadar aljani Shisara kuwa. Bayan su Waziri Akiyanu sun dawo daga wajen boka Shuburul Uzab, sai suka sake yin zama na musamman a cikin sirri domin su tattauna akan yadda za su sami nasarar sato wannan doki na Aminul Has ba tare da sirrinsu ya tonu ba. Sai da suka shafe sa'a 5 suna muhawara, sannan daga ƙarshe suka tsaya akan shawara guda. Shawarar kuwa ita ce za a sato dokin ne da duku-dukun safiya, sa'ad da mai kula da bargar dawakan ke baiwa dawakan abinci. A ƙa'ida kullum kafin a baiwa dawakan abinci sai an fita da su daga cikin bargarsu, an sake su sun ɗan yawata a harabar, sai a maida su cikin bargar sannan a zuba musu abincinsu. Dabarar da aka shirya shine akwai wani babban hadimin gidan sarautar wanda babu inda baya shiga a gidan, ana kiransa da suna Kumaisu. Tuni su Waziri sun baiwa Kumaisu dukiya mai yawa, sun gaya masa buƙatarsu cewa suna so a sato wannan doki na Sarki Aminul Has. Ko da Kumaisu ya ga an bashi dukiya irin wadda bai taɓa mallaka ba a rayuwarsa, sai ya amince zai sato dokin. Nan take ya sa aka nemo wani dokin daban wanda kamarsa ɗaya da dokin sarki, hatta tsawonsu, ƙibarsu da launin jikinsu duk iri ɗaya ne, sak babu bambanci, kai ka ce tagwaye ne. Da sassafe sai ya ja wannan doki na ƙarya ya shiga da shi cikin gidan sarautar, ya nufi bargar dawakan sarki kai tsaye. A wannan lokaci mai kula da bargar ma ko isowa bargar bai yi ba, don yin aikinsa na kullum da ya saba. Da yake mutane ba sa girma a wajen, sai kawai ya yi sauri ya shiga bargar dawakan da wannan doki na ƙarya, sannan ya kamo na gaskiya ya fito da shi.
Bisa mamaki sai ya ga dokin bai yi masa gardama ba ko sau ɗaya, har ya fita da shi daga cikin gidan sarautar gaba ɗaya. Ko da Kumaisu ya ga ya sami wannan nasara, sai ya cika da tsananin farin ciki, domin ya san cewa in dai ya kai dokin nan ga su Waziri Akiyanu, za su ba shi ninkin ba ninkin abin da suka ba shi a baya. Kumaisu na cikin jan dokin sai ya ji dokin ya cije. Kumaisu ya yi iyayensa don ya ja dokin gaba su ci gaba da tafiya, amma sai ya ji ya kasa. Kawai sai ya juyo a fusace domin ya tursasa dokin. Waigowar da zai yi, sai ya ga linzamin a jikin wani mummunan guntun aljani mai ban tsoro. Bai san sa'ad da ya saki fitsari a wando ba, jikinsa na karkarwa. Aljanin sai daka masa tsawa ya ce, "Maza ka je ka gaya wa waɗanda suka turo ka satar dokin sarki, ka gaya musu cewa wannan dokin ba zai satu ba, ko da duk duniya za ta taru a kan yin hakan." Ko da gama wannan jawabi sai aljanin ya ɓace ɓat, ya bar Kumaisu tsaye riƙe da linzamin doki a hannu babu doki. Nan take Kumaisu ya sulale ƙasa sumamme. Sai da Kumaisu ya kusan shafe rabin sa'a a kwance a cikin halin suman sannan ya farfaɗo. Ko da ya buɗe ido ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga babu wannan guntun aljani, sai ya miƙe zumbul a firgice, ya cika wandonsa da iska da zuwa ya wuce kai tsaye zuwa cikin turakar waziri yana tafiya buzum-buzum. Kai da ganinsa ka san cikin mummunan tashin hankali yake. Yana shiga cikin turakar ya iske Waziri Akiyanu a zaune cikin nishaɗi suna walimar farin ciki bisa samun tabbacin lallai yau ne za a kawo musu wannan doki na sarki wanda za su kai wa boka domin su sami damar kawar da Aminul Has daga kan karagar mulki. Ko daga nan Kumaisu sai Waziri Akiyanu da sauran jama'ar tasa suka miƙe zumbul a firgice. Waziri Akiyanu ya tare shi da sauri ya zaunar da shi gefe ɗaya, sannan ya tambaye shi abin da ya faru. Nan take Kumaisu ya kwashe labarin duk abin da ya faru gare shi tun daga lokacin da ya sami nasarar ɗauko dokin sarki daga cikin bargar har izuwa bayan gari. Sa'ad da ya ji dokin ya ƙi jawuwa a hannunsa, yana waigawa sai ya arba da wannan guntun aljani. Ko daga wannan jawabi sai hankalin Waziri Akiyanu ya dugunzuma. Haka ma sauran jama'ar tasa suka rasa abin da yake musu daɗi. Al'amarin da ya janyo fadar ta yi tsit kenan kamar mutuwa ta gifta. Waziri Akiyanu ya kama kai komo a cikin fadar yana tunani mai zurfi. Daga can sai ya tsaya cak ya dubi jama'ar tasa ɗaya bayan ɗaya ce, "Ya ku abokan kuka, ku yi sani cewa masu iya magana sun ce ta inda aka hau ta nan ake sauka. Ni ina ganin cewa tun da al'amarin nan ya fi ƙarfin tunaninmu, ba abin da ya kamata mu yi face mu koma gurin wanda ya umarce mu da ɗauko wannan doki. Shi kaɗai ne zai iya yi mana maganin wannan aljani da ya hana mu ɗauko dokin." Kwarjin wannan batu sai gaba ɗaya 'yan majalisar suka ce, "Tabbas ka yi tunani mai kyau, lallai hakan za a yi, kuma ai da zafi-zafi akan daki ƙarfe ba sai ya huce ba." Ko da gama faɗin haka sai 'yan majalisar suka amince da haka. Ba tare ɓata lokaci ba Waziri Akiyanu da Tsoho Kilzam suka yi shiri suka tafi zuwa gidan abin dogaransu. Da yake akwai tazara mai tsawo a cikin tafiyar tasu, sai hira ta ɓarke tsakanin Waziri Akiyanu da Tsoho Kilzam, inda Kilzam ya dubi Waziri Akiyanu ya ce, "Ya kai waziri, yanzu idan ka sami sarkin Misira, wane buri ne da kai na farko wanda za ka fara kawar da shi?" Yayin da waziri ya ji wannan tambaya sai ya bushe da dariyar farin ciki, sannan ya ce, "Ya kai Kilzam, ka yi sani cewa ina da wasu buruka guda uku waɗanda suka daɗe suna yi mini yawo a cikin zuciyata. Burina na farko shine ina so na sauya gaba ɗaya rayuwar mutanen birnin Misira, ya zamana cewa in ba attajirai ba ko mai mulki ba, babu mai samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Abu na biyu, ina so na tsawwala haraji ga kowa domin na tara dukiya mai ɗimbin yawan gaske a cikin ƙanƙanin lokaci, domin sauran sarakunan da ke mulki a sauran ƙasashe su ja ni a jiki su dinga harka tare da ni, saɓanin yadda suke ƙyamatar sarkinmu a yanzu. Abu na uku shine ina so na shirya gagarumin yaƙi wanda zan murƙushe manyan ƙasashe da ke wannan nahiya tamu su dawo ƙarƙashin mulkina, saboda na tara ƙarfin tattalin arzikin ƙasar tawa. A sannan ne za mu zauna cikin jin daɗi, arziki da kwanciyar hankali." Sa'ad da Waziri Akiyano ya zo nan a zancensa, sai Tsoho Kilzam ya rage gudun dokinsa ya saisaita tafiyar ta zo daidai da dokin Waziri Akiyanu, sannan ya ce, "Ya shugabana, yanzu na ji naka burin, mu kuma da muke makusantanka a wane matsayi za ka ajiye mu?" Waziri ya yi murmushi sannan ya dubi Kilzam ya ce, Kaga kai yanzu shekarunka sun haura 90 a duniya. Na tabbatar da cewa dukiya da kyakkyawar mace ba su dame ka ba, domin babu irin arzikin da baka taɓa gani ba. Haka ma matan, komai kyan mace babu irin macen da baka taɓa gani ba. Buƙatar ka kawai ita ce ko baka nan kada bayanka ta tozarta. Na yi maka alƙawarin muddin ina numfashi a doron ƙasa iyalinka ba za su wulaƙanta ba, kuma duk abin da suka buƙata na yi alƙawarin zan ba su har izuwa ƙarshen rayuwata. Lokacin da Waziri Akiyanu ya zo nan a zancensa, sai ya ga hawaye ya zubo daga idanun tsoho Kilzam. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan. Ya dube shi ya ce, ya kai Kilzam, kai kuwa menene dalilin zubar da wannan hawaye naka? Tsoho Kilzam ya sa hannu ya share hawaye, sannan ya yi ajiyar zuciya ya ce, ya kai Waziri Akiyanu, kai sani cewa ba komai ne ya sa ni zubar da hawaye ba face tuno da yadda mutuwa take yanke jin daɗin rayuwar duniya. Tabbas inda a ce akwai maganin mutuwa, da komai tsadarsa ko kuma wahalar nemansa ba zan karaya ba akan nemansa. Gaba ɗaya matsafan duniya sun yi iyakar ƙoƙarinsu akan samar da maganin mutuwa da na tsufa, amma abu ya gagara tun daga farkon duniya kawo yanzu. Ni dai yanzu kaga tun ina saurayi nake da burin shiga cikin majalisar ƙasar nan, amma ban sami wannan dama ba sai da girma ya fara kama ni bayan mutuwar ubana. Yanzu gashi dama za ta samu wace mulki gaba ɗaya zai dawo ƙarƙashin sarrafawar mu, amma sai ya zo mini lokacin da tsufa ya riske ni. Ba lalle ne ma na ji daɗin mulki ba, tunda a koyaushe zan iya barin duniya duk da cewa ina cikin ƙoshin lafiya. Yayin da tsoho Kilzam ya zo nan a zancensa, sai Waziri Akiyanu ya bushe da dariya, sannan ya ce, ai shi jin daɗi ko na ce arziki ko na kwana ɗaya ne ya fi talauci na shekara 1000. Ka sani cewa idan muka sami nasara akan abin da muka sa a gabanmu, har abada bayan ka ba za su wulaƙanta ba. Kaga ashe ko mutuwa ka yi, ka san cewa baka tafi ka bar su a cikin takura ba da halin ƙaƙani-ƙayi. Tsoho Kilzam ya ajiyar zuciya ce, ai wani baya yi wa wani maganin yunwa, domin ita rayuwa ba ta da tabbas, domin komai na iya sauyawa a koyaushe. Idan ka yi tunani za ka ga cewa shi ɗan adam baya daina buri har abada a duniya. Shin ka taɓa zaton cewa sarki zai yi tunanin barin ƙasar nan ya tafi neman arziki? To kai ma nan gaba ba mamaki ka tafi neman wani abu daban da ya fi wanda sarki ya tafi nema wahalar samu. Ka tuna cewa sau da yawa sarki yana zama bawa, bawa kuma yana zama sarki. Ko da jin wannan batu sai Waziri Akiyanu ya fusata ya daka wa tsoho Kilzam tsawa ya ce, kada ka sake yin furci irin wannan a gare ni, domin ni tun da na taso a rayuwata duk abin da na sa a gabana sai na sami nasara, ban taɓa samun mushkila ba. In dai na sama sarki sai dai na mutu akan karagata, ba dai wani mahaluki ya sauke ni ba. In dai akwai dukiya kuma akwai boka, babu abin da ba zai yiwu ba a wannan zamani. Tsoho Kilzam na jinjina kai ya ce, ya kai Waziri Akiyanu, ka yi sani cewa kamar yadda ka taso da samun sa'a bisa duk abin da ka sa a gabanka, haka sarki Saibul Hairi ma ya kasance. Shin baka tsoron cewa zai iya samun nasara a bisa abin da ya tafi nema ya dawo gida cikin ƙoshin lafiya? Idan ko ya dawo ya iska kai ne akan karagar mulkinsa, take taka ta ƙare. Ko da jin haka sai Waziri Akiyanu ya bushe da dariya sannan ya ce, kai a zaton ka zan zauna akan karagar sarki Saibul Hairi haka kawai ne? Ai duk abin da zan yi sai na yi shi don na tabbatar da cewa sarki Saibul Hairi bai dawo ba. In ko ya dawo sai dai gawarsa ta dawo. Yanzu dai babban abu mai muhimmanci shine mu fara samun nasarar kawar da Aminul Has akan karagar mulki. Tsoho Kilzam ya yi murmushi ya ce, ni kam na tabbatar da cewa za mu sami nasarar kawar da Aminul Has ta kowane hali. Yanzu idan buƙatar ka ta biya, ni wani matsayi za ka bani a fada? Waziri Akiyanu ya yi dariya ce, abin da kake so shi zan baka. Ko da jin haka sai shi ma Kilzam ya yi murmushi ce, tabbas babu wanda ya san abin da nake so sama da kai, kuma na yi imani da cewa kai mutum ne mai cika alkawari. Lallai idan ka zamo sarki zan zamo waziri, amma kai me yasa ka zaɓe na zama wazirin ka? Waziri Akiyanu ya ce, ai mulki ga shekarun da ba su haura 70 ba ba sa tafiya daidai sai da jagorancin manya masu tunani da hangen nesa. Ni na fi kowa sanin muhimmancinka a cikin majalisata. Ko ba komai ka ga jiya kuma ka ga yau, sannan kuma babu wanda ya san sirrin gidan sarautar birnin nan sama da kai. Ko da jin wannan batu sai tsoho Kilzam ya yi dariyar farin ciki ya ce, hakika duk abin da ka faɗa gaskiya ne, kuma ba ƙaramar dabara ka yi ba da ka zaɓe ni a matsayin wazirinka.
Domin na san waɗansu abubuwa ma waɗanda baka taɓa tsammanin na san su ba, domin akwai wani sirri guda ɗaya na Sarki Sahibul Hairi wanda duk duniya babu wanda ya san shi face ni. Thomas sauraro, shin burin Waziri Akiyanu yana cika kuwa na ganin ya kawar da Aminul Has daga kan karagar mulkin birnin Misira ya hau? Shin Bawa Halub zai iya ceton su Sarki Sahibul Hairi a fadar aljani Shamzubul Azwas waɗanda ya mayar da su gumaka? Ina labarin Sarki Barusa? Wani irin shiri Gimbiya Shukura za ta yi? Yaushe Sarki Sahibul Hairi zai sadu da Sadauki Awaisu har ya cika burinsa? Daga ƙarshe, shin Najib zai samu damar karanta muku littafi na huɗu? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce mu haɗu a littafin Sarkin Sarakai na huɗu don jin ci gaban wannan labarin. Sai ni da na karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro da fatan littafin ya ƙayatar da ku kuma kun ji daɗinsa. To masu sauraro, mu haɗu a littafi na huɗu don jin ci gaban wannan labari nan ba da daɗewa ba. Kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samu na ta wannan number 08065966036. Sai an jima, bisalam. Kada dai ku manta, El Najib Production Channel ta ku ci.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.